Kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Shirin Fashin Baki shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Shirin da ya saba gayyato muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta wayanda za su amfane mu baki ɗaya. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma tare da ni akwai abokiyar gabatarwa ta.
Jama'a, assalamu alaikum. Aisha Abubakar Muhammad nake cewa barkamu da kasancewa a cikin shirin Fashin Baki.
Don masu kalamu ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye kuma yake ba ku damar yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske a bisa maudu'in da muke tattaunawa. To wannan makon za mu tattauna ne akan wani muhimmin al'amari wanda ya karaɗe ainihin wato ko kuma abin da za a ce shine abin da ake tattauna shi a ko'ina. Ina nufin cin gashin kan ƙananan hukumomi da babban kotu ta tarayya ta ainihin wato yanke hukunci akan shi a makon da ya gabata. Sanin kowa ne cin shekarar 1999 ake ta fafutukar ganin yadda za a yi a sama ma shugabannin ƙananan hukumomi, wato a sakar masu mara ta ainihin wato sakar masu da ainihin wato kuɗaɗensu kai tsaye daga gwamnatin tarayya ba tare da ainihin wato sa su akan asusun haɗakan da ake yi da shi da tsakaninsu da gwamnoni ba, wanda akan alakantar da hakan akan abubuwan da yake kawo musu tarnaki na wanzar da abubuwa na ci gaba ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Gwamnatoci da dama sun yi ta ƙoƙari, aka yi ta kai kawo don ganin an cimma wannan burin. To amma a kwana-kwanan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki maganar ya kai ta zuwa ga kotun ƙolu, wanda aka ce daga ƙarshe alhamdulillah ko kuma san barka. Don kuwa kotun kolin ta yanke hukuncin cewa tabbas a sakan ma waɗannan ƙananan hukumomi mara ta hanyar tura musu kuɗaɗensu kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ga asusunsu ba tare da ainihin wato yin reshi ga ainihin wato asusun haɗaka na gwamnoni, wanda akan alakantar da hakan akan ana ɗan cefana musu ne abubuwan da za su yi amfani da shi, wanda hakan baya isan su don ganin cewa an more ainihin wato roman mulkin demokuraɗiyya. To yanzu wannan shine maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan makon, inda za mu gayyato muku masu ruwa da tsaki za su yi mana ainihin wato fashin baki akan menene wannan hukuncin ya ɗauka, kuma ta yaya al'umma za su fuskanci wannan hukuncin, da su kuma gwamnoni da kuma su kuma shugabannin ƙananan hukumomi, yadda za a ainihin wato cimma abin da ake ƙoƙari a cimma. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna. Amma yadda muka saba ko kuma yadda tsarin shirin yake, za mu yi leƙa kuma mu leƙo alabashi, bayan mun gama leƙe-leƙen namu sai mu dawo cikin shirin mu ɗora. Da haka bari in ɗauke ku in haɗa ku da Aisha don ganin inda za mu fara leƙa. Malama Aisha.
Na'am Sagir, ga Abdulrashid na tsaye domin zai karanto mana takaitattun labarai. Abdulrashid, bismillah.
Jama'a, barkan mana saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labarai akan shirin Fashin Baki wanda ke zama muku kowace ranar Asabar misalin kawai 8 zuwa ƙarfe 10 na safiya. Ni ne Abdulrashid Muhammad zan gabatar da takaitattun labaran.
Inda ake
Ministan ƙasa na ma'aikatar tsaro da Bello Matawalle ya jinjina ma kotun koli akan yanke hukunci da ta yi na samar da 'yancin kan ƙananan hukumomi, wanda yin hakan zai taimaka wajen samar da wato ci gaba daga yankunan karkara.
Wannan wuta a kunna ta mana.
Wannan kuma zai ƙara inganta harkokin shugabanci da kuma tabbatar da demokradiyya ta zauna daram da gindinta.
Yawa.
Ga ci gaba rahoton.
Ministan ƙasa Bello Muhammad Matawalle ya bayyana amincewarsa da jin daɗinsa akan yadda hukuncin kotun ƙoli ya kasance na ba ƙananan hukumomin damar cin gashin kansu. Hukuncin kotun kolin wanda mai shari'a Emmanuel Agim ya jagoranta akan ƙananan hukumomi guda 774 na Najeriya yadda za su gudanar da ayyukansu ba tare da wata tsangwama ba. Ya ƙara da cewa yanzu haka ƙananan hukumomi suna da damar su gudanar da manyan ayyukan alheri idan suka nemi amincewarsu daga gwamnatin jihohi. Muhammad Matawalle ya shawarci Ƙananan hukumomi da su gaba da gudanar da ayyukan alheri a ƙananan hukumomin da suke jagoranta. Lallai ba da dama ga ƙananan hukumomi zai taimaka matuƙa gaya wajen rage dogaro ga gwamnatin jihohi. Ministan ya yaba ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya goya ma wannan hukunci wanda kotun koli ta zartar na ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu, da kuma yin kira a gare su, musamman shugabannin ƙananan hukumomi, su mai da hankali kacokan akan manyan ayyuka da suka hada da lafiya, ilimi da sauran makamantansu.
Hukumar kula da ayyukan Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta jihar Kaduna sun haɗu wuri guda domin tattaunawa na samar da hanyoyin kuɗi da kuma 'yancin kai na hukumar. Wannan ya biyo bayan a lokacin da ake tattauna da wakilan hukumomin guda biyu a jihar Kaduna domin tabbatar da an samu 'yancin kai na hukumar ta samar da kula da ayyuka na Majalisar Dokoki na jihar Kaduna.
Rashin isassun kuɗaɗe ya zamo babban ƙalubale wajen gudanar da ayyukan Majalisar Dokokin Jihar Kaduna. Domin shawo kan waɗannan ƙalubale da kuma tabbatar da samar da ingantacciyar aiki, tawagar Kwamitin Majalisar Dokoki ta Ƙasa ta kai ziyarar kwanaki 2 domin haɗin gwiwa da Hukumar Kula da Harkokin Majalisar Dokokin Jihar Kaduna wajen samun kuɗaɗe domin baiwa hukumar damar gudanar da ayyukanta yadda ya kamata ba tare da wata matsala ba.
There's nothing to fear.
Shugaban tawagar, Kwamishinan Shiyar Arewa maso Yamma, Sani Sa'id Kazaure, ya jaddada buƙatar horas da ma'aikata wajen cimma burukan da ake buƙata.
Bita da kuma duba yadda aiki yake tafiya da kuma daidaita ko a saista a sa su irin waɗannan hukumomi da suke a jihohi su masu bi sahu, a daidaita musu sahu, kowa ya abin da ya kamata a cikin yana yi, ko mu ga inda ake da matsala mu ce kan ga yadda ake gyara, inda ba a da matsala mu tafa musu, mu gode musu, ko mu ce kan su ci gaba da abin da suke yi.
Suna buƙatar taimako daga ita majalisa kanta daga kuma gwamnatin jiha, a inda mun tattauna waɗannan matsaloli da kuma inda muke gani ya kamata su ƙara ƙaimi domin su tabbatar da cewa sun samar da ma'aikata ingantattu da za su taimaki ita majalisa ta yi doka da za ta taimaki gwamnatin jiha ta ƙaddamar da ayyuka da za su taimaki al'ummar jihar Kaduna.
Namu commission ɗin ta ba da matuƙan mahimmanci ga training ɗin staff da kuma retraining ɗinsu, saboda training da retraining ɗin nan shine abin da zai sa staff su ƙarfafa abin skills ɗinsu na iya yin aikinsu yadda ya kamata.
Cikin abubuwan da suka koya mana, sun koya mana yadda za mu idan za a yi kundin tsarin kuɗi na jiha namu na assembly, ya kamata mu yi hankali, mu yi tunani, mu yi yadda za a ga cewa ma'aikatanmu sun samu a koyaswa wanda zai taimake su kuma ya ƙara taimaka musu don su yi aikinsu ba tare da wani tangarɗa ba.
Manufar ita ce kowace hukuma a ƙasar ta ci gaba da aiki ita kaɗai ba tare da wani ƙalubale ba. Ƙarshen rahoton kenan.
An shawarci mata da matasa da su tsunduma cikin harkokin kasuwanci da siyasa domin su zauna da kafafunsu, ba ma kamar matan arewacin Najeriya. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto. Kawu Muhammad Lawan, wanda ya gabatar da wani wasan kwaikwayo na nuna marigayiya Habibatu Magaji ta ba da gudunmawa akan shigar da mata cikin kasuwanci da siyasa a lokacin da tana raye, ya ba da wannan shawara ne a lokacin da yake zantawa da wakilin NTA Hausa.
An yi shi ne wajen yadda za a nuna yadda ta tafiyar da rayuwanta wajen taimakawa jama'a a matsayinta na sarauniyar kasuwa, da yake kaga su a can sun gaji wannan irin sarautar na mace za ta iya kasuwan da zama kamar shugaban kasuwa da sauransu. So aka ce to me ya kamata a yi abin da za a tuna da rasuwanta, don na gani yanzu da rasuwanta shekara 11 kenan.
Ya kara da bayyana cewa marigayiya Habibatu Magaji ta yi suna sosai ta ɓangaren kasuwanci a Najeriya, a nahiyar Afirka da ma Afirka baki ɗaya. Ya ce wannan wasan kwaikwayo zai ilmantar da jama'a na su ƙara jajircewa wajen yin sana'o'i.
Ana ƙoƙari a nuna cewa sana'a yana da muhimmanci ba ma ma maza kaɗai ba, har da su matan. Sannan idan za a iya ƙoƙari a tallafa, a ba da goyon baya, don idan za ka duba a farkon wasan An nuna tana karama lokacin da ta ce take so ta shiga makaranta da kuma ta ce tana so ta fara sana'a. Shi uban ya nuna yana goyon baya, ita uwar kuma ta nuna da fari ba ta so. To amma da shi baban ya matsa ya nuna goyon bayansa, ba yadda uwar ta iya, sai ta ansa a yi hakan. To aje aje kuma kaga da idan Ubangiji abun da Allah ya zo mai da ita a rayuwa, sai ta zamanto tana ɗaya daga cikin mata masu faɗa aji a Lagos. Tana ɗaya daga cikin mata da suka jajirce wajen creating na Lagos a state.
Kawu Muhammad ya ce sun nuna irin wannan wasan kwaikwayo ne a fadar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, inda wasu gwamnonin suka nuna sha'awarsu na aje jihohinsu domin a nuna irin wannan wasa don ƙara ilimantarwa ga jama'arsu, ba ma kamar mata da su shiga cikin harkokin kasuwanci da kuma harkar siyasa.
Kuma kasuwancin ba wai a dole sai ta fita ta je ta yi kasuwanci ba. Za ta iya samun wakili da zai dinga yana yi mata, za ta iya kuma daga gida, kamar yadda na ce a baya a wasu lokutan cewa daga gida za ta iya ta zauna ta yi, kamar yanzu manhaja da ake amfani da su. Za ka iya kai odan kaya ka fitar da shi ba tare da sai ka yi hudda gaba da gaba da mutum ba.
Ƙara kira ga mata da matasa da su tashi tsaye wajen riƙe sana'a maimakon jiran aikin gwamnati. Ƙarshen rahoton kenan. Jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan, sai in ce a sha kallo lafiya.
Maskalo Abdulrashid Muhammad Kura kenan da labarai, sai kuma Mariya Umar da labarin kasuwanci. Mariya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin fashin baki. Sunana Mardiya Umar, ga labaran kasuwanci. Gwamnatin jihar Kano za ta samar da kyakkyawan tsari tare da ba da tallafin da ya dace ga masu zuba hannun jari. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da sakatariyar zartarwa da hukumar bunƙasa zuba jari ta ƙasa. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban rahoton.
Ya kasance tattaunawa tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma shugabar hukumar bunƙasa zuba jari ta ƙasa, wadda ta zo Kano a karon farko tun naɗa ta da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Gwamna Yusuf ya jaddada cewa gwamnati a shirye take ta ƙarfafa gwiwar masu zuba jari da kuma bunƙasa tattalin arzikin Kano, kasancewarta babbar cibiyar tattalin arziki a ƙasar nan. Gwamnan ya yi nuni da cewa cimma wannan buri zai yiwu ne tare da haɗin gwiwa da hukumomin gwamnatin tarayya da suka danganci hakan. Aisha Rimi ta shaida wa gwamnan cewa a matsayin Kano na babbar cibiyar kasuwanci a arewacin ƙasar nan, hukumarta ta dukufa wajen tallafawa Kano. Aisha Rimi ta shaida wa gwamnan cewa hukumarta za ta taimaka wa Kano wajen jawo masu zuba jari, kasancewarta ita ce cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya. Babbar sakatariyar ta yaba da ƙoƙarin Gwamna Yusuf a ɓangaren ilimi da lafiya da kuma tsaro, wanda ta bayyana a matsayin masu muhimmanci sosai wajen jawo hankalin masu zuba jari na ciki da kuma ƙasashen waje. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A ci gaba da ƙoƙari da al'umma ke yi domin neman kayayyakin masarufi, Ibrahim Abdullahi ya kasance na sana'ar gyaran robobi domin biyan buƙatar kansa. Ga ci gaban rahoton.
Ibrahim Abdullahi, wanda ya kasance mahaifin yara bakwai, ya ce yana wannan sana'a ne sama da shekaru 30 da suka wuce na gyaran robobi. Cikin gyaran robobin har da bokitaye, kujeru da dai sauransu. Musamman a lokacin da ƙasa take faman ƙaƙa-niƙayin tattalin arzikin ƙasa, to yana wannan rayuwar ne don ya rufa kanshi asiri.
Asirin Allah da yanda Allah ya aje mu ga wannan sana'a, muna mai godiya ga Ubangiji ga abin da Allah ya ba mu, ya ba mu gida, ya ba mu mota, ya ba mu yara, ya za mu yi sai mu gode ma Allah.
Ya bayyana cewa da yawa daga cikin wannan ayyuka da yake yi na toshe-toshen robobi da face-facen su yana faruwa ne sakamakon karyewa don gyara su. Hakan ke taimaka masa domin rufa kanshi asiri.
Eh, yana taimakon al'umma saboda aikin kusan dai yana yi ne kawai don ya ci abinci, ba wani riba ake samu ba. Kin san situation na country da ake ciki, kawai kowa yana neman way to survive.
Daga bisani ya kira ga matasa da su tsaya tsayin daka domin su kasance jajirtattu wajen gabatar da ayyukan dogaro da kai. Ƙarshen fassarar rahoton labaran kasuwancin kenan.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. Sunana Mardiya Umar.
To a gaishe ki Mariya da labarin kasuwanci. Sagir, kaga Yadda ta kasance kuma yau za mu yi tattauna akan muhimmin al'amari.
Lallai kan, Malama Aisha, wato yau shirin Fashin Bakin, kamar yadda muka labarta, wato shiri ne da zai ainihin wato tattauna akan muhimmin al'amarin da ya kusan zuwa cewa shine ruwan dare yanzu, musamman ma abubuwan da aka fi tattauna idan ka duba ainihin wato kafafen sada zumunci ko kuma ainihin wato ka dauna duk wasu majalisa, za ki ga abubuwan da ake tattaunawa kenan. Don duba da yadda an kafa kai ruwa rana don ganin cewa an samu wannan yancin, kusan tun lokacin da mulkin demokuraɗiyya ya shigo ake ta fafutukar ganin cewa yadda za a yi a samu wannan. Mun ga yadda aka yi ta ƙoƙari a kai majalisa, majalisa su amince, a ce kuma majalisar jihohi su kuma ba su amince ba, aka yi ta kaka kaka kaka, sai gashi yanzu aka yi abin da Hausawa suke cewa ƙarshen daka kwal.
Kuma ka san dama dai kamar yadda ke a doka matakai uku ne.
Tabbas.
Akwai jiha, akwai ƙananan hukumomi.
Na'am.
To sai yanzu ne za mu iya cewa ƙananan hukumomi za su samu dama. Kuma in ka yi lura, Sagir, ƙananan hukumomin nan sun fi kusa da al'umma. Wannan doka idan dai har aka tabbatar da ita, amma tabbatar tun da akan ce kotun Allah ya isa, ba yadda za ka Kotun koli ta ƙare.
Kotun koli.
So za ka ga abubuwa da yawa za su ragu a ƙasar nan, kama daga rashin tsaro, rashin aikin yi, kwararowar mutane daga ƙauyuka zuwa birane. Kana kusa da jama'a ka, ga ciyaman, ga kansila, saboda zaka ga a da ciyaman, kansila babban mutum ne ma kake ganin shi, amma yanzu fa.
Sai kika ga kansila wani sai ka ɗauka kamar zaka ba shi sadaka, saboda inda ake iya tura musu misali miliyan 100, yanzu sai ka ga cewa a da sai ka ga kafin a tabbatar da dokan, tunda dai kuɗi da yanzu an tabbatar da dokan ba a fara aiwatarwa ba, sai ka ga bai fi miliyan 10 ake iya tura musu ba don su. To ta yaya za su yi su gaba kuma kusan biyan bashi, ma'ana sa albashi gabaki ɗaya daga ainihin wato ba abin da suke yi face ainihin wato kaga an zanna an sha shayi an kuma tashi.
Shayi ma wasu ƙananan hukumomin sun zama kawai sai dai kaga dabbobi suna shiga, wasu ma'aikatan da suka rage irin masu kula da kamar mu iya cewa masu tsaron Suna noma a ciki.
Tabbas. To gaskiya wannan maudu'i ne, don haka kafin ma mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, bari mu ɗauki matashiya inda za mu haɗa ku da Ahmad Umar Kudan don ya ainihin wato ba mu matashiya akan wannan maudu'in da za mu tattauna. Ahmad, gare ka.
Takaddama a kan samun 'yancin ƙananan hukumomi a wannan ƙasa ya zo ƙarshe a daidai lokacin da kotun koli ta yanke hukunci da ke buƙatar gwamnatin tarayya da rinka tura ƙananan hukumomin kuɗaɗensu zuwa asusunsu na ajiya kai tsaye. Hukuncin kuma ya bayyana cewa naɗa shugabannin riƙo a ƙananan hukumomi ya saɓa wa doka. Da wannan hukunci, shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya ce hakan ya kasance ginshiƙi na ci gaban dimokuraɗiyya da samar da ci gaba a karkara.
A zahirin gaskiya, mu a majalisar tarayya da na dattijai muna alfahari da wannan rana, saboda rana ne da muka daɗe muna neman ta. In ka tuna a baya, kusan shekara 20, constitutional amendment da aka yi ƙoƙarin kawo magana autonomy local government, Allah Ubangiji bai ba da iko an samu wannan nasara ba. Yau gashi Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba da dama da kafa wanda local government za su samu 'yancin kansu, musamman abin da ya shafi harkan kuɗi, kuɗaɗensu za su zo daga gwamnatin tarayya. So wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki, kuma na da kyakkyawan yaƙini cewa ƙananan hukumomi daga yanzu za su samu makaman da suke buƙata, wato kuɗaɗe isassu da za su yi wa mutanen su aiki.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ko menene matsaya a dangane da shirya zaɓuka a ƙananan hukumomi 774 da ke wannan ƙasa?
To shi ma wani abu ne da ake ɗauka daki-daki. Yau gashi Allah Ubangiji ya ba mu iko an samu abin da aka daɗe ana nema na financial autonomy. Shi kanshi abin da ya shafi zaɓe, muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu kamar yadda zaɓuɓɓukan da INEC suke yi na sauran zaɓuɓɓuka, insha Allah.
Da wannan ci gaba, masu ruwa da tsaki na da yaƙinin cewa za a samu gagarumin ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi 774 da ke wannan ƙasa.
To masu kallo, kun dai ji matashiya daga bakin Ahmad Kuda. Da a yayin da kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, baƙuwarmu Honorable Fatima Sani Muhammad ta ƙaraso. Ki daɗe sanda za.
Thank you, na gode.
Yau, wanda kuma ita ce National Secretary ta ADP, wato Action Democratic Party. Sage ga baƙonmu ta ƙaraso.
Ranki daɗe, wato shimfiɗar da muka kalla ga ainihin wato wannan shirin ta kusan kuma kusan a ce ta bayyana duk ainihin wato mahanga ko kuma inda shirin zai karkata. Don kisan in kika duba, musamman ma in kika duba kafafen yada sada zumunta, kika duba duk abubuwan da ake tattaunawa kenan, kusan al'umma da dama suna ta murna, suna ta ganin cewa to fa yanzu takunkumin da ake riƙe su yanzu ya an sake su, wato dama ta samu yadda za a ga ainihin wato roman mulkin demokuraɗiyya yana ɓuɓɓuga. Bari mu gani, mu ɗauki abin a tun a fil azal, wato daga tushe. Idan aka ce a ba da dama don ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, a dunkule kenan, a bayyane me ake nufi da haka?
An ba su 'yanci su samu su fita daga kuncin da aka sa su a ciki, su yi expressing kansu, su nuna damarsu da abin da suke so tuntuni a yi an ƙi a yi. Ka gane, kamar an ba su voice su fito ke.
Wato kamar wato dai mutumin da yake ainihin wato da takunkumi ne, sai a cire mashi takunkumi. To gaskiya wannan abu ne na san barka, duba ga yadda aka daɗe cikin wannan takunkumi. Idan muka kalli ainihin wato abin ta mahanga biyu, bari mu kalle shi ta mahanga irin na ainihin wato al'umma, sannan kuma mu hange shi a mahanga irin ta su kuma ciyamomi, wato shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli. A ƙarshe sai mu hange shi a mahanga irin ta su kuma gwamnoni. Daga ƙarshe, ƙarshen ƙarshe, sai mu duba mahanga irin ta su kuma al'umma. Su wannan dama da aka ba wannan wato ƙananan hukumomi don su ci gashin kansu, ya musamman ga hukuncin da aka ainihin wato yanke, ba wai damar kaɗai aka ba su ba, hatta haramtawa na ainihin wato wanda ake cewa kantomomi, wanda za a zo a naɗa a matsayin kantoma kafin a yi zaɓe. Wani lokacin kaga an ɗauki dogon lokacin ma ba a yi zaɓen ba saboda ainihin wato irin tsarin da suke tsarawa. Mu ɗauke shi a mahanga ta ainihin wato su ciyamomi na local government, wani alfanun hakan zai iya sama masu a tattare da tsarin mulki nasu?
Su ƙananan hukumomi.
Su shugabannin ƙananan hukumomin.
To, inda sun zama qualified candidates da suke kan kujerar da suke.
Wato inda sun san aikinsu.
Sun san aikinsu, so za su gudanar da abin da suka yi niyyar yi, ba sai sun je sun tambayi izini ba, ba sai sun je suna ta roƙo ba, ana wulaƙanta su. Sannan mutanen gari za su iya samun su direct, su je wurin su, su faɗi ƙorafinsu, su faɗi matsalolinsu, kuma a ɗau mataki. Akan da sai ka rasa wurin ma wa za ka je ma ka kai ƙorafi, waye ma, ta ya za a yi follow up in matsalan da ake samu, kamar manoma da masu neman sana'a mata da yawa. So kaga yanzu dama tana wurin su, kowa ya san su ne za su ɗau hukunci, so mutane za su ci gaba da sa musu pressure har sai sun yi abin da mutanen gari suke so. Amma da sai ka ga mutum ya tafi Abuja, kan wani ya samu mota ma ya je Abuja ya ko su yi zanga-zanga ko su ta magana, a ce ana a ta ce musu later later, ana delaying komai. So kaga yanzu to be faster, a yi ɗau mataki kuma a ba su answers.
Honorable, ku 'yan siyasa ne, ya kuka ji wannan hukunci?
Wallahi ya mana daɗi sosai.
To wanne fata kike da shi ga ciyamomin ƙananan hukumomi, tunda yanzu su ma sun zama kamar gwamna a jiha, to kai ma ka zama a ƙaramar hukumar ka, akwai idon al'umma da za su saka domin kyautata zato. Kin ga ƙaramar hukuma ta fi kusa da talaka. Wanne fata al'umma su sa rai na ganin wannan hukunci da aka yanke?
Ina fata za su riƙe alkawarinsu, ba su ci amana ba, kuma za su share hawayen
Al'ummarsu.
Al'ummarsu, kuma za su yi abin da ya kamata na ci gaban ƙasar gaba ɗaya na shekaru masu zuwa, ba wai a lokacin yanzu yanzu ba, na 10 years, next generation ɗin da Shine ai, shine abin da muke fata.
Tunda yanzu aka fara. Amma kin san akwai matsalar 'yan siyasa.
Akwai kullum.
To za ki ga tunda yanzu kowa zai ce ai an babu ƙananan hukumomi dama, gwamna zai zo da tashi buƙatar, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisa, shugaban fati, waye, kowa.
Zai zo
Sai ki ga daga ƙarshe ga damar ta samu, amma su kuma al'umman ba su mori wannan abin da ya faru ba, musamman daga ɓangaren ku 'yan siyasa.
No, ba ma fatan haka, amma insha Allah with time komai za a yi shi yadda aka kamata.
To Allah ya
Duk ƙasashen duniya gaba ɗaya suna yin haka ai, kuma da kaɗan da kaɗan ana solving matsaloli. So ba lokaci ɗaya ne komai zai, insha Allah ka ba su dama. This is the beginning, zan ce ko.
Wato Malama Aisha, lokacin da kika yi mata tambayar a matsayinta na 'yan siyasa ya suka fuskanci al'amarin, wato wani abun burgewa zaka ga duk wani ɗan siyasa, ba wai ga ɗan jam'iyyar APC kaɗai ba, zaka ga har da wasu 'yan jam'iyyu na adawan ma sun dawo suna jinjina ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan ƙoƙari da ya yi, duba ga cewa gwamnatoci da dama sun ta wannan ƙoƙarin, an yi ta kai ruwa rana don ganin gashi an zo, sai gashi shi a ƙasa da shekara ɗaya ya cimma wannan. Wato wani abun jinjina ne da 'yan jam'iyyun APC suke bugun ƙirji da shi. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, kin mata tambaya akan su ya 'yan siyasa su kuma suke gani za su yi don ƙoƙarin ganin cewa ba a kawo ainihin wato matsala ba. Tun farko, tun fil azal, dalilan da suka sa gwamnoni suke ta ainihin wato bayani akan cewa ba daidai ba ne ma a sake su, saboda ganin yadda ainihin wato su shugabannin ƙananan hukumomin suka yi ta cika tashi da ainihin wato al'umma da kuɗaɗen al'umma, ta hannun ganin cewa abubuwan da ake, dalilan da ake turawa kuɗaɗen a yi su ba a yi su, sai a dinga yin abin da ake cewa kashe mu raba. Wannan shine irin ɗaya daga cikin korafe-korafen da gwamnoni suke yi. Sannan kuma da rashin mafi yawanci suna korafin cewa mafi yawanci shugabannin ƙananan hukumomin nan da ake kawo su a wasu wuraren ma za ki ga ba mutane ba ne masu ƙwarewa sosai dangane da abin da ya shafi yadda za a tsara abubuwan, hata da ainihin wato su kansulolinsu da ake ainihin wato kawa, za ki ga kawai kila wani ma daga ainihin wato sananne ne, manomi ne, an san shi, kuma yana da jama'a, da ya fito takara sai ki ga ya ci, ya zama kansila. Haka shi ma ciyama ɗin. To sai ya zama na cewa suna ganin a'a, akwai da dama da ba su da ƙwarewa da akan abubuwan, ya sa su suka riƙe abun, suka ce bari su su yi musu, saboda a jihohi za ki ga akwai ƙwararru kuma akwai ainihin wato abubuwan da ya shafi abubuwan ɗan shi. To su ya kike ganin hakan, idan za su samu yanzu ne za su samu, ko ai tun fil azal akwai tsarin da ku, tunda ku kuka yi wannan ƙoƙarin, akwai wani hange da kuka yi za a yi, ko kuma shawara da kuke ba da, ko kuma kuke tunanin za ku ba da don ganin an ɗinke wannan barakar?
Za a iya sa dokoki cewa ga qualification ɗin mutum kafin ya yi takara. So al'umman su in sun zaɓe shi, there's nothing da za a iya yi a kai. Ba abin da za a iya kai, al'ummar su ce ta zaɓe shi. So ya cancanta kuma hankalinsu ya kwanta da shi. So sai gwamnati ta sa dokoki, ka ai kaza, ka ai kaza, ba dama dole ne ai a sa dokoki. Sannan a sa ka'ida cewa sai ka kai matsayi a ilimi kaza, sai ka kai matsayi a shekaru kaza ko experience kaza kafin kai takara. To daga nan ne sai a tantance wanda ya kamata ya hau mulkin. Sai a bar al'umma kuma su yi zaɓe na tsakani da Allah, a yi zaɓen nan, a yi election in a gama lafiya. To duk abin da ya biyo baya, aka ba shi budget bai yi abin da ya kamata ba ko ya yi waye waye, sai a ɗau mataki. Al'umma ma za su iya damar kawo ƙararsa da sauransu ko. Ta haka nan za a samu transparency da
Wato za a samu abu da shi. To ajiya, idan muka kalli, duk da cewa ga mu da ainihin wato shi, kamar yadda dama muka yi shimfiɗa a cikin shirin, Cewa za mu akwai wasu bakin namu da ko kuma da za mu haɗu da su ta ainihin wato abin da ake ce ma za mu kira su ta waya. Yanzu haka muna tare da ainihin wato tsohon ciyaman na karamar hukumar menene. To muna tare da Abubakar Abbas dan Baiwa. Alhaji Abubakar Abbas, kana tare da mu?
Ina tare da ku, an tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Alhaji Abubakar Abbas, ka dan gabatar mana da kanka kafin mu ainihin wato fara maka tambayoyin.
Ina ni ne wanda aka fi sani da suna Honorable Abubakar Abbas Dan Baiwa. Dan Baiwa wato a siyasance kenan.
Na'am.
Suna siyasance. Wanda na yi chairman na karamar hukumar Wamba wanda ta gabata din.
Na'am. To ranka da na'am.
Wamba ne, Nasarawa State.
To madalla. Muna tattauna kuma kamar yadda ka sani akan ainihin wato wannan hukunci da kotu koli ta yanke na ainihin wato baiwa ainihin wato ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Ka dai ji yadda hukuncin da gwamnati kotu ta yanke, ya kake, ya ka fuskanci ya wannan hukunci ya zo gare ka?
A gaskiya hukuncin kan zan ce abin da dama an jima ana jira ne.
Na'am.
Saboda irin alfanun da yake ciki.
Na'am.
Ke tattare da wannan abin. Ko da shike wayansu jihohin sun bambanta da wasu. Kaga kamar wasu dama ba abin da suke tabiya cikin kuɗaɗen da local government ɗin suke zuwa ga local government ɗinsu. To amma mafi yawa aka ji wannan koke-koke inda ake daƙile masu abubuwan da yake zuwa gare su. Kana ji na?
Muna tare da kai.
Na. To kaga kamar nan namu Nasarawa State, a gaskiya Allah ya haɗa mu da wani gwamna mai tsoron Allah, wanda shi komai ɗinsa yana tunanin lahirarsa. Saboda haka yakan sake mana tun lokacin da ni nake kan kujera. Kuma a gaskiya wannan matakin da ya ɗauka ya kama most of the local government. In kai visit most of the local government, za ka ga abubuwan ci gaba da aka samu musamman ga karkaranmu. To kaga wannan abun shi muke ta kuka tuntuni akan cewa a sake wannan abun wa local government. Don matsalan ƙasar nan gaba ɗaya tana tattare ne a local government. Don shi ya ƙunshi ƙauyuka, ƙauyukan nan kuma ba wani abu suke ba illa noma. Duk damuwar rayuwa yana tattare da ƙauyuka ne. Wannan hukuncin kaga za a samu fa'ida ƙwarai da gaske, don saboda me? In amma fa in aka samu shugabanni masu tsoron Allah su ma, inda shi jihan gwamnan jihar Nasarawa yake kwatantawa. Don kuwa wannan kaga ayyukan da ƙauyawa za su yi yanzu, local government ba sai ta jira wanda ba sa samu, kaga ba sai ta jira a ce a saka musu su yi abu ko kuma ana monitor ko kuma ana sake musu abu in trickles, wato kaɗan kaɗan, wanda bai isan su running local government ba, balle a ce za su extending ɗin shi zuwa ƙauyukan da za a rage musu wahalhalu. To kaga wannan hukuncin da aka yanke, to gaskiya zai taimaka ƙwarai da gaske, musamman inda zai ba ƙauyawan mu abin yi, zai hana wannan abin da ake cewa rural urban drift, wato ƙauyawan wanda saboda rashin abin yi, saboda takurar rayuwa, yawancinsu za su gansu a birane, wasu su samu abin yi, wasu ba su samu abin yi. Rashin abin yi a birane shi ke kawo taɓarɓarewar zaman lafiya a ƙasar nan. Wata kwanaki na samu kaina Abuja a wani layi wai Lagos Street. Kaga yadda jama'a suke cikin wani irin halin wahala. To wannan da an samu su abin yi a ƙauyukansu, Wallahi da duk wannan abin ba zai faru ba. Noman da ake yi, kaga ba sai sun zo wani wuri suna wani kodago kafin su samu abin da za su ci ba. Wadatuwan da muke ta kuka akan kasan nan ta samu wadataccen abinci, kaga ba sai mun je wani magana exportation ana kawo abinci a cewa irin albarkan da Allah ya ba mu a kasan nan, a cewa har yanzu muna sayan abinci daga kasan waje. To ne kaga babban daɗi na da na ji kenan da za a ba local government 'yancin su su yi abin da ya kamata a yi. Sai dai shawara.
Muna tare da kai, honorable.
Duk wanda za a zaɓe shi a local government, to da Allah ba ma so manya su sa bakinsu a ce za a zaɓi wannan, a'a wannan ake so, wannan shine ɗan lele, wannan shine a'a ba a so. A bar jama'a su zaɓi wanda suke so. Sannan in aka yi wannan, kasan shi ma kanshi zai samu, zai tabbatar cewa akwai haƙƙin jama'a kan shi. Sannan na biyu, dole waɗannan shugabanni fa a samu proper monitoring na wannan kuɗaɗe da yake zuwa gare su. Ka gani, tsohon ma'aikacin banki, a banki muna da so many sets na auditors, akwai internal, akwai external, wanda za su faɗo ma ne ba sai ka sani ba, za ma su sanar da kai ba. To kaga idan aka tsara ire-iren wayannan abubuwa, su ma auditors din su yi gaskiya. Don al'amari ne yanzu duniya ya zama na wai in ba kana da kuɗi ba kai baka da mutunci. Ana gaskiya sai a daƙile gaskiyan nan don saboda me? Ka yi amfani da damanka ka samu wani abu daga local government ɗin. Kaga ire-iren wannan abubuwa gaskiya ba ƙaramin takura ciyamomi yake yi ba, ba kuma ƙoƙarin tabbatar da har da sa rashin gaskiya a wuraren aiki.
To, honorable, kafin ka sauka zan so in maka wannan tambayar, duba ga kai ka taba ainihin wato shiga cikin wannan ainihin wato riga ta chairman, ma'ana kai tsohon chairman ne kuma ka ga abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin, duk da cewa ka yi son barka da gwamnan ka dan ka ce ku a lokacin ya saka muku, ma'ana kuɗaɗen ku suna zuwa kai tsaye, wanda da hakan ta ba ku damar gabatar da ayyuka. Akwai korafe-korafen al'umma da suke ta yi cewa dalilan ma da ya sa aka ainihin wato su gwamnonin suka ainihin wato ƙoƙari suka ƙwace wannan daga ainihin, ko kuma aka yi asusu na haɗaka don ganin an sa ido akan abubuwan da su ciyamomi suke yi, ganin yadda suke yin wakacika tashi da kuɗaɗen al'umma, duk da cewa ka ba da shawarar da son samu ne a sa waɗanda za su dinga sa ido ko kuma suke zuwa suna yin bincike irin na kwakwaf wanda aka sani da ke ciki, da kuma waɗanda za su zo daga ainihin wato zuwa irin na bazata. Duk wannan abubuwan da ake yi baya hana a ainihin wato a aiwatar da ayyuka irin na almundahana, ganin yadda wani lokutan ma za ka ga ana haɗa baki ne da su masu binciken kwakwaf ɗin da sukan zo daga waje ko kuma na ciki don ganin an yi abin da ake so a yi. Duk da cewa wasu na ganin cewa ai ko da a cewa ka cika tashin aka yi, a ƙarar da dai kuɗaɗe za su shiga cikin al'umma, kuma a duk yadda kuɗaɗe suka shiga cikin al'umma za ka ga yanayi ya ɗan canja kuma akan ɗan samu walwala. Ya kake ganin za a bullo ma abin don ganin cewa ba a faɗa ko kuma ba a koma gidan jiya ba na ainihin wato wannan zargi da ake ma ainihin wato ciyamomi daga baya?
Wato wannan alamar yana buƙatan, mene zan ce da Hausa, real and serious orientation na to change of attitude. Dan zan yi kotun shugaban kasan da ya gabata, Muhammadu Buhari, ya ce fa ba za a samu canji a ƙasar nan ba sai mun canza halayen. In dai lallai muna son cin gaban ƙasar nan da al'ummanta ne, to wallahi sai mun canza halayen. In ba mu canza ba, ko da yaushe shi barawo yana da dabaru ɗai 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 sun fi 100, wanda ana ƙoƙarin toshe nan yana buɗe nan. Babban abin yana cikin halayen mu ne.
In za mu iya canza halayenmu, mu tsaye da gaskiya, mu san cewa akwai mutuwa, akwai hisabi, to wallahi abubuwa za su gyaru. Ni na da na ce maka na yi quoting shi gwamna din na don saboda na yi aiki very closely da shi, kuma na yi studying the kind of person he is. Shi ko duk abin da kai ka san cewa wai masu iya magana cewa baka gama baka iya baka gama kuma ba a yaba. Sai bayan baka nan aka ga irin abubuwan da kai a fara yabawa daga bayanka. To babban abin na gare mu ne ba kowa ba. Zuciyarmu dole mu sa tsoron Allah ciki. Zuciyarmu ya rinka raya mana cewa fa akwai mutuwa, duk abin da ka tara wallahi ba ka tafiya da su. Ka yi abin da jama'a za su sa ma albarka, ka yi abin da jama'a za su yaba ma. To ina ganin canjin da kawai muke buƙata ƙasar nan ne, don abin ya taɓarbace ya kai wani irin matsayin da gaskiya muna ba da shawarwari malamanmu a masallatai, malamanmu a coci-coci su ƙara jaddada wa jama'a, su ƙara nasiha wa jama'a, a sa tsoron Allah abin da ake. In komai ya samu wadato, almajirai ba za a same su ba. Roƙon da 'yan rashin abin yi suke zuwa wa 'yan siyasa, wanda su suke ƙarfafa wa 'yan siyasa irin sace-sacen nan saboda son duniya, shi ko da yaushe yana son ya maimaita. Ya manta cewa kuma fa arzikin da zai yi fa Allah ya riga tsara mai arzikin da zai fa kafin ya koma gare shi. To ni shawarar da zan bayar kenan akan inda za a daƙile wannan al'amari.
Honorable, za mu dawo gare ka, alabashi za mu kaɗan dakace mu, za mu dawo gare ka. Bari mu koma ga cikin shirin. Wato Malama Aisha, kin ga yanda shi wato kin ji bayani da ainihin wato Honorable Abubakar Dan Baiwa ya yi ainihin wato na dangane da wannan abu na Kuma tsohon ciyaman wanda ya ga mai ruwa da tsaki, duk da cewa shi ya an samu sakin mara kamar yadda ya faɗi a lokacin da su suke gudanar da al'amuransu.
Wanda kuma tsohon ciyaman. Mai ruwa da tsaki ne
Kafin mu wannan rake ɗaya, bari mu maki wannan tambayar kafin mu koma ga ainihin wato shi honorable. Kin dai ji bayanan da ya yi da kuma irin shawarwarin da ya bayar, musamman ma zan so ke ma ki ɗan ƙara naki a bisa gabar da ya yi bayani akan wato mutane su ji tsoron Allah saboda kar a koma gidan jiya. Don akwai lokacin da aka yi ittifaki cewa ko kuma aka ga wani chairman na local government wanda yana da mata guda huɗu kuma yana da 'ya'yaye akalla sun kai guda 18, har da waɗanda suke ciki. Duka waɗannan yaran nashi ana biyan su albashi na mataki na 13, har da wanda yake ciki wanda ba a haife shi ba yana da albashi da ake biyan shi. Kin ga wannan wasu abubuwa ne da ainihin wato shi honorable ya ba da shawarar cewa a sa ido sannan kuma a ji tsoron Allah, wanda shine maganarsa ta ƙarshe. Me ke zama za ki ce akan haka?
Dole dole mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Dama Bature ya ce charity begins at home. In ba mu gyara halinmu ba, ya muke expected za mu gyara ƙasa? In dai muna kishin ƙasa ta gyaru, dole mu gyara halayenmu. Kuma Allah ya ce za a ba mu the worst type of us as our leader. Allah ya ce. So in ba mu gyara halinmu ba, ya za mu samu shugaban?
Wato in baka gyara halinka ba, za a ba ku shugabannin da za su gallaza muku kenan.
Sosai, ga Allah ya ce. So in muka gyara halinmu, muka koya 'ya'yanmu adalci da gaskiya, ka ci amana tun daga gida, ka koya ɗanka haka, to in ya girma ya kai wani matsayi a society, ai dole ba zai yi abin da sai dai in yayi son zuciya.
Ya koya.
Sannan kuma aka nuna cewa in mutum ya koce doka, za a ɗau hukunci a kan shi. So sai a samu a ringa haka. In aka yi hakan, na baya za su ji tsoron yi, saboda za a kunyata su, za a ɓata musu rayuwa because of wannan cin amanan da suka yi. Sannan a ba al'umma fahimtar da wayewa cewa za su iya yin magana, su daina shiru. Ana zaluntar su sai su ringa shiru suna bawa Allah. Ba haka Allah ya ce ba, ya ce tashi in taimake ka. So su ringa magana in sun ga wani abu da ba daidai ba, in sun ga sun faɗi a musu abu ya ɗau lokaci ba a yi ba, su yi follow up, Su zo su tambaya yaya aka yi haka, an mana alkawari kaza da kaza, ya mun ji shiru? Sai su ringa magana, kuma ba magana a ɗakin su ba, su fito su je council office ɗin, me za a musu? In suka haɗu gaba ɗaya muka haɗa kai muka yi abin da ya kamata, wallahi za mu fi ƙarfin komai.
Insha Allah.
Malama Aisha, za mu dawo gare ta don mu ji kuma shawarwarin da za mu ba su kuma al'umma, don saboda mafi yawanci matsalar tana tasowa ne daga al'umma. Duk da cewa ta yi bayani cewa duk idan mutum ita ma ta yi bayani akan in mutane suka yi ta shirme sai a ba su shugabanni daidai da su.
Haka ne.
Hakan ya tuna min da wani hadisi na manzan Allah da yake cewa wato hamsin bi hamsin, wato da zaran abubuwa biyar sun faru to abubuwa biyar tabbas za su faru, za su biyo bayan su. A cikin su akwai yake cewa ma na qad qaumin ahadin illa sallat alaihim al'aduwakum. Duk mutane ba za su kasance suna saba alƙawara ba, ana yin abin da ake ga dama wurin alƙawura, face an ɗora musu maƙiyansu, mana wanda za su ji shugabancin su sai a hankali, ba su sai ake ba. To kin ga maganar ta da Allah sai sa duka a dawo a duba al'amarin yadda ya kamata a duba shi, to da an samu mafita.
Ni abin da nake so in kara dangane da Honorable Ɗanbaiwa, na so ma in tambaye shi in mun dawo da shi.
Na'am.
Wato ya ce su gwamnansu yana ba su kuɗi. Akwai bambanci da tura miki kawai akai da kuma Sagir bani kai, amma wannan nawa ne. Akwai wani abu lokacin siyasa nan zaka gani ko da kantomomi aka sa, zaka ga akwai magana ubangida, yaran gwamna ne, to sai yanda ya ce su. Amma wannan ni ne aka ba mu kuɗi na, kuma ba wai kawai an bani in yadda nake so ba. A ƙaramar hukumar nan akwai sakatare, akwai akawunta, akwai treasurer, akwai duk dai ma'aji ko da sauransu. To duka su kansu yanzu kallo ya koma sama fa.
Tabbas shahu ya ɗauki
Al'umma na kallon ƙananan hukumomi, gwamnoni na kallon ƙananan hukumomi. Ba wai don suna ganin an ba su wannan dama ba, a sai kawai in yadda nake so. Za ki ga yanzu wannan karan dole akwai hukumomin hana ci sha da wannan ICPC da EFCC nake so in ce, masu yaƙi da cin hanci da rashawa.
EFCC
Dole akwai buƙatar a samar da su a ƙananan hukumomin, akwai buƙatar su ma ƙananan hukumomin a horar da su, tunda sun saba da a gwamna ne ya sa ni, yaron gwamna ne, to zan da abin da za ka yi kana jin tsoron kan gwamna fa ya cire ka. To amma yanzu zaɓe ya kai, tunda dokar ta ce idan ba zaɓaɓɓe ba ne ba za a bashi wannan kuɗi ba. To al'umma ya kamata su kula. Zaɓen ƙananan hukumomi kamar yadda yake a doka, za ka iya ɗauko ma wani da ka saba da shi, manomi, ka ce shi kake so ya zama kansila, kamar yadda shi sunan shi ya fito ɗan baiwa ya ce a siyasa. To duk yadda aka kila wani mutum ne mai taimako har aka samu shi wannan suna. Ka al'umma su rufe ido, a bari mu zaɓi wannan. A misalin ka Sagir, mutum har na ciki ana bashi albashi. To kaga wannan bai cancanta ya zama jagora ba, ya zama shugaba a ƙaramar hukuma. Tunda shi shugaban ƙasa ya yi wannan ne domin a rage wa al'umma halin da suka tsinci kansu, a rage matsalar tsaro, a rage kwararowar mutane daga ƙauyuka zuwa birni. In kana ƙauye za ka yi noman ka, za ka yi ɗan noman rani, noman damuna, ka ɗan yi abin da ka samu ɗan daidai, alhamdulillah.
To Malama Aisha, ai kamar yadda bayanin da kika yi ne, wato yanzu fa kamar yadda kika ce kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa, dole ne su kuma al'umma yanzu mu fuskance su, saboda wayannan al'umma su ne suka yi wannan gwamnati. Kuma kamar yadda shi ma Honorable ya bayar da shawarwari, ya ce su kuma yanzu dole ne su sa ido akan abubuwan da ake ƙoƙari a yi, kar a ga cewa an koma gidan jiya. Na ganin cewa da dama, duk da cewa shi ya ce an ba su damar su, idan kika duba duk wasu ciyamomi da ke ainihin wato yanki na Abuja, su ba su da wannan matsalar. Dama su suna samu ainihin wato cin gashin kansu, wanda shi yasa kike ganin waɗannan manyan ayyukan su suke yi. Akwai wani gwamna a Kano, shi ma an yi ittifaƙin cewa ya ba da ainihin wato ya shuɗe, amma ya ba da damar da ainihin wato za a yi ƙoƙari a kuɗaɗen su su je kai tsaye daga ainihin wato asusun su, kuma mu mun ga abubuwan da suka yi. To yanzu fa abubuwan da aka gani yanzu, Ko kuma abubuwan da sakan maku marar nan da aka yi kallo, kamar yadda Malama Aisha ta ce, kallo ya koma sama, shako ya ɗauki giwa. To bari mu ainihin wato haɗa ku da chairman na Kaita Local Government, wato da ke ƙaramar hukumar da ke jihar Katsina, wato Honorable Bello Lawal. Ranka ya daɗe, masu kallo suna maka barka da kasancewa a cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum. Ina godiya, ina musu barka da
Na wato shi ne kuma wato shugaban ainihin wato ciyamomi na ainihin wato Katsina gabaki ɗaya. Ranka dai Eh, Algon.
Algon ko?
Muna so ka dan gabatar mana da kanka a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Injiniya Bello Lawal Yan Ɗaki, Executive Chairman na ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina, sannan shugaban ƙungiyar ciyamomi na jihar Katsina. Ɗan takaitaccen tarihi dai kamar yadda yake, ni haifaffen garin Yan Ɗaki ne a ƙaramar hukumar Kaita ta jihar Katsina. Na yi karatu na ɗan na farko, na matakin farko a garinmu na Ɗaki. Na yi digiri ɗina a mechanical engineering a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan na koma na yi masters degrees a business admin, public policy and administration da kuma development studies duka a Jami'ar Bayero. Tsohon ma'aikacin banki ne, na yi aiki a Unity Bank, sannan na yi aiki a First Bank, inda daga nan na dawo na shiga harkar siyasa. Na fara as caretaker chairman na ƙaramar hukumar Kaita a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata da Right Honorable Aminu Bello Masari. Bayan haka nan na shiga zaɓe a wancan gwamnati, kuma aka zaɓe ni a matsayin zaɓen shugaban ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina, wanda a cikin hukuncin Allah bayan an yi zaɓe kuma muka zo muka kafa gwamnati zaɓaɓɓiya da Malam Dikko Umar Radda yanzu haka a jihar Katsina, wanda kuma nake jagorancin shugabannin ƙananan hukumomi a matsayin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, wato ALGON.
Chairman, muna godiya. Wato ya kaji hukuncin nan da kotu ta yanke na ainihin wato baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kanshi, ya al'amuran ya zo gare ku?
To, alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, abin farin ciki ne duba da ainihin yadda al'amuran ƙananan hukumomi ke kasancewa, musamman a wasu jihohi a faɗin tarayyar Najeriya, inda da yawa ba a samu kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, musamman saboda yadda wasu gwamnoni za ka ga ba sa bari ƙananan hukumomi su ainihin samu kuɗaɗensu wanda suke zuwa daga asusun ajiya na tarayya, sannan masu aiwatar da ayyuka na ci gaban al'umma saboda rashin wannan kuɗaɗen da kuma ainihin shiga da ake samu daga gwamnatocin jihohi a cikin al'amuran da suka shafi ƙananan hukumomi. Duk da yake dai ba duka ainihin jihohin ba ne suke da irin wannan matsalolin. Da yawa wasu gwamnonin zaka ga suna ba ƙananan hukumomi dama ta yin aikace-aikace, musamman mu a jihar Katsina gaskiya alhamdulillah muna da ainihin wani dama ta yin aikace-aikace da kuma ainihin shawarwari akan duka abin da ya kamata a yi in ana buƙata da za a yi abin da ya shafi jiha da ƙananan hukumomi ta tare. So muna da irin wannan damammakin, muna ba da ayyuka, muna yin ayyuka bakin gwargwado na ci gaba.
A bisa bayanin ka, nasara ce sosai wurin ainihin wato ganin cewa wannan hukunci, wato wurin ganin cewa an tura ma ainihin wato ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye daga gwamnatin tarayya. Tabbas kamar yadda kake faɗi kuma kamar yadda kowa ya sani, nasara ce. Sai dai kuma duk wata nasara tana ɗauke, tana tare da ƙalubale. Menene ƙalubalen da kai ganin cewa kai fa kana ciki yanzu, ma'ana kai kuna damawa, ma'ana kun san me komai yake ciki a yanzu da da? So me kake ganin za ya zama na cewa ƙalubalen da shugabannin ƙananan hukumomi ka iya fuskanta dangane da wannan dama da aka bayar?
To, ƙalubale akwai shi ta fuskoki da dama. Na farko akwai shi ta fuskar al'umma, musamman yanzu al'umma za su riƙe shugabannin ƙananan hukumomi akan dukkan alƙawuran da suka yi masu a lokacin zaɓe, saboda da ana uzuri don sanin Mafi yawanci abubuwan da suke faruwa a ƙananan hukumomin, ko da kana shugaban ƙaramar hukuma, alƙawali da alƙawalla da dama da kai ma al'umma lokacin zaɓe ba lallai ka iya cika su ba, saboda an san cewa babu wadatar kuɗaɗe a ƙananan hukumomi. Amma yanzu da wannan tsarin, al'umma za su sa ido sosai da shugabannin ƙananan hukumomi don tabbatar da cewa sun cika alƙawuran da suka ɗaukan ma al'umma. Sannan ƙalubale na biyu ta fannin hukumomin sa ido, musamman na su ICPC da su EFCC, dole su ma za su haska akan ƙananan hukumomi don saboda sun tabbatar da cewa dukiyar al'umma za ta je wurinsu, sannan za a duba a ga ya suke ta'ammali da wannan dukiya, suke aiwatar da ayyukan ci gaba. So akwai ƙalubale musamman ga su shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma mu da tabbatar da cewa an tsaya an yi ma al'umma hidima tsakani da Allah da kuma kare dukiya da tsantseni da dukiya al'umma wurin tafiyar da al'amuran ƙananan hukumomin nan, ta yadda za a samu ci gaba mai ɗorewa, yadda za a samu ainihin tsaro da kuma kawar da fatara da talauci a cikin al'umma.
Honorable, ya kake ganin ƙalubale ta ɓangaren gwamnoni, musamman wanda suke sun saba su riƙe kuɗaɗen shugabannin ƙananan hukumomi kuma su hana?
Na'am, ban ji ba.
Na ce ya kake ganin ƙalubale ta ɓangaren gwamnonin da ba sa ba wa ƙananan hukumominsu kuɗaɗe, tunda za ka ga yawanci ba sa ma bari a yi zaɓe, amma yanzu duk wanda zai samu kuɗin shi sai zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma. Ya kake ganin gwamnoni za su fahimci?
To, ba shakka za a samu ƙalubale a wasu jihohin, musamman a gwamnoni da suka dogara da wannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi wurin tafiyar da mafi yawancin al'amura gwamnati. Amma dai abin da zan iya magana a kai ne musamman abin da ya shafi jihata ta Katsina, saboda na san mai girma gwamna tun da ya zo mu a jihar Katsina gaskiya shekara ɗaya da wani abu kenan bai dogara ba ga dukiyar ƙananan hukumomi, duba da irin tsare-tsare da ya zo da su na yadda za a haɓaka kuɗaɗen shiga na jiha da kuma irin yadda za a toshe wasu hanyoyi da kuɗaɗen jiha ɗin suke zirarewa. Ya kawo abin da ya shafi TSA, wanda duk kuɗaɗen shi na jiha babu wani dama da za a samu suna zirarewa daga wasu hanyoyi. Sannan ya kawo ma'aikatu musamman irin su Katsina Geographic Information System, ma'aikata ce wadda za ta taimaka wurin ainihin tsara yadda za a ainihin tafiyar da harkokin ƙasa, da yadda za a ban za ta samu kuɗaɗen shiga, da kuma irin abubuwan da suka shafi farfaɗo da masana'antu wanda suke na jiha, ta yadda za su taimaka wurin bunƙasa kuɗaɗen shiga na jiha. So gaskiya ya zo da tsare-tsare kala-kala, har ma da kuma yadda za a tabbatar kuɗaɗen haraji ɗin nan an koma da su ta hanyar zamani, yadda za a riƙa karɓar su ba tare da an yi mu'amala da kuɗaɗe ba tsakanin mutum da mutum, yadda za a rage. So a Katsina gaskiya ni ban tunanin mai girma gwamna zai samu wata matsala, saboda dama da daɗewa an haɓaka kuɗaɗen shiga na jihar nan, ayyuka kala-kala an fito da su wanda ake ta bayarwa, kuma da ɗan kwangilan da aka bashi aiki da zaran ya gama aiki za a bashi kuɗi. So mai girma gwamna bai taɓa rasa kuɗaɗe ba, musamman na jiha, inda kawai ake abin nan za ka ga mu a ƙananan hukumomi ana ba da projects wanda za a je a yi. Daga zuwa gwamnatin nan dai kawo yanzu ta mai girma gwamna shekara ɗaya, na san a ƙananan hukumomi an yi projects wanda suka fi sama da biliyan 15. Saboda haka ana ba da project, kawai abin da ake sa ido a tabbatar da cewa wannan kuɗaɗen da aka ba da an yi amfani da su wurin wannan project ɗin, kuma an tabbatar an project masu taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, wanda suka shafi kiwon lafiya, wanda suka shafi harkar noma, suka shafi harkar ilimi da sauransu, da kuma ma taimaka ma jama'a musamman wurin inganta tattalin arziki na al'umma saboda halin da ake ciki.
Honorable Yan Ɗaki, ina ga za mu ɗan dakata da kai a nan, sai dai idan dama ta da samu za mu iya dawa gare ka, musamman ma idan mun buɗe layi an yi tambayar da take da nasaba da ka amsa ta, za mu dawo gare kan Allah yadda.
To ba damuwa insha Allah.
To masu kalamu, kamar yadda kuka sani, shirin ba mu kaɗai ba ne za mu dinga yin tambayoyi, akwai kuma dama ko kuma gaba da muke bayar don yin tambaya ko kuma ƙarin haske a bisa maudu'in da za mu muke tattaunawa a kan shi. Sai dai kafin nan bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci, alabashi in bayan mun dawo za mu sanar da lambobin da za ku kira mu a kan shi don shigowa cikin shirin. Ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta kullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. To kamar yadda na bayyana muku cewa da zarar mun dawo za mu ba ku damar yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske a bisa maudu'in da muke tattaunawa. Kafin mu buɗe layin, bari tunda muna tare da ainihin wato associate professor, wato malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Kuma masanin ainihin wato doka ne, wata lauya ne, inda zai mana ƙarin haske ko kuma ƙarin fashin baki a bisa ainihin wato maudu'in da muke tattauna. Ina nufin wato Muhammad Dahiru Sani. Ranka daɗe, da ni da masu kallo muna maka barka da kasancewa a cikin shirin.
Barka kare, barka mu da safiya.
Na'am. Ranka dai, zan so ka ɗan gabatar mana da kanka a taƙaice.
Suna kamar yadda ka faɗa Ɗahiru Muhammad Sani, associate professor ne ni a tsangayar nazarin aikin lauya ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. So a taƙaice wannan shine abin da zan iya gaya masa.
To, ranka daɗe, kaga ainihin wato hukuncin da ainihin wato kotu ta yanke na ainihin wato wannan abubuwan da ya shafi ƙananan hukumomi. Duba ga kai masanin doka ne, ya ka fuskanci wannan hukunci ta ainihin wato hanyar doka?
Wato ka san abin dokar, abin makalli dokar baki da kuma kalli hukuncin gaba ɗaya, za a iya cewa wani abu ne da kowa na maraba da shi, ba don komai ba saboda ƙananan hukumomin nan a da da muka sani a baya su ne kusan ginshiƙin rayuwar al'umma, wanda ke lokacin da suke da iko na riƙe kuɗaɗensu a hannunsu ba a samun fitintunin da ake samu, don fitintunin sukan danne tun kafin su girma. To aka zo aka samu abubuwa da yawa suka canza. Kamar yadda kai bayani, kotun koli ta bayar da hukunci musamman lokacin da shugaban ƙasa ya sa babban lauya na ƙasa, wato attorney general, ya kai ƙara gwamnoni, ya shigar da ƙara, don dama doka ta ba da wannan dama idan aka samu rashin jituwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi ko kuma jihohin tsakaninsu, a je a kai ƙara a fara ta daga kotun koli domin a warware abin da ake cewa interpretation, a bayyana me doka ta ce tukuna akan wannan abin. To idan ka kalli harkar ƙananan hukumomi kamar yadda muka sani a dokance, a sashi na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999, wanda yake yanzu ana halin mai gyare-gyare iri-iri, ya ba da dama a ajiye ƙananan hukumomi a ƙarƙashin jihohi. Kuma a dokar ko kuma a wannan sashi na 7, abin da ya ba da dama shine duk wata doka da ta shafi ƙananan hukumomi ya ba majalisun jihohi hurumi na su yi doka ta abin da ta shafi ƙananan hukumomi. Wanda a cikin wannan ne aka yi wani abu da ake ce ma asusun haɗaka ko kuma joint account. To shi ina so mutane su fahimci wani abu da wannan joint account ɗin. Shi wannan joint account ɗin wato kawai an yi ne saboda a tabbatar cewa ba a yin barna da kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan, sai ya zamana kuma a abin da ake bayyana ake aiki da shi an samu tasgaro. Tasgaro saboda su gwamnatin jihohi suka samu suka naɗa ƙananan hukumar suka jefa aljihu sai da suke da su. To yanzu ne ga kotun koli ta warware wannan matsala, ta bayyana cewa haramun ne ma, ko da kotun ta yarda cewa za a iya ba ƙananan hukumomi kuɗinsu a hannu kai tsaye, ko kuma a ba ƙananan hukumomi, a ba jihohi su ba su. Kamar yadda na gani kun yi hira da wani kake bayani a cewa an samu wasu jihohi a baya, misali kamar jihar Kano, ana ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu ne kai tsaye idan aka kawo su daga gwamnatin tarayya, kuma sun samu sun yi abubuwa na alheri da yawa a wannan lokaci. To yanzu kotu ta ce ko dai a ba su kai tsaye ko kuma a ba su ta hannun jihohi. To amma abin tabbata shine yanzu ta gane cewa ba su ta hannun jihohin nan ya gurgunta su. Don haka yanzu dole ne kotu ta ba da umarni cewa ofis ɗin Accountant General of the Federation dole shi ya riƙa miƙa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu a hannunsu. To wannan abin ci gaba ne, muna sa ran haka. Kuma ta bayyana cewa haramun ne yanzu a ba wata ƙaramar hukuma kuɗi idan ba tare da an yi zaɓe ba, kuma ba ta da zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma. Kaga wannan ma zai kawo wani ci gaba, zai ja tun da zaka samu wato kamar da na bayani a baya, jihohin nan sun mai da ƙananan hukumomi kamar wani kayan su, su sa aljihu lokacin da suka ga dama, su ciro shi lokacin da suka ga dama. Saboda haka zaɓen ma sai sun ga dama suke yin zaɓen, in ba su ga dama sai su sa kantomomi. Kantomomin nan dama yaransu ne, abin da suka ga dama shi za su, abin da suka ce masu shi za su yi. To amma kaga misali idan mutane suka zaɓi mutum suka mai da shi shugaban ƙaramar hukuma, kamata a ce ba zai saurari kowa ba in ba waɗannan mutanen suka zaɓe shi ba. Kamar da shi gwamna shi ma aka zaɓo shi, shugaban ƙasa aka zaɓe shi, ɗan majalisu na jihohi da na tarayya da aka zaɓo su. Ya kamata a ce inda su aikin jama'a suke, su ma'anan ƙananan hukumar aikin jama'a suke. Muna tunanin cewa wannan abin da aka yi zai kawo ci gaba, za a samu ci gaba, za a samu bambanci daga abin da yake faruwa. Domin misali Zan baka wani misali. Za ka ga yanzu misali a ƙananan hukumomi ko kuma a wasu garuruwa ko kuma a wasu jihohi, sai ga an zo an ce ana aikin hanya, wai ma'aikatan local government ce take yi. Ma'aikatan local government waye zaɓe ta? Kaga wannan dama kwamishina ne a wurin gwamna ne ya naɗa shi. Ko kuma sai a ce maka a'a, wai da jiha ce da ƙaramar hukuma suke amfani da wancan asusun haɗaka, wato wanda ake cewa joint account, suke yin wannan. Ba wanda ya saka gwamna kai aikin ka na gwamna, kai titin ka in kana so ka yi na jiha. Shugaban ƙaramar hukuma ka bashi ya je mai mutanen shi suke so su yi abin da za su yi da kuɗin su. To kaga wannan, kamar yadda nace, shi ma ci gaba ne. Kaga kenan an tursasa ma shugabanni cewa dole, ko kuma gwamnoni cewa dole dole zaɓe ya zama dole a ƙananan hukumar. In ba haka ba, kotu ta ce duk inda babu shugaban ƙaramar hukumar da mutane suka zaɓa, kantoma ba a yadda a ɗauki kuɗin ƙaramar hukuma a bashi ba sai ran da aka yi zaɓe. Saboda haka magana abin tambaya shine, to su wannan kuɗaɗe wa zai ajiye su? Ka ji magana tambaya ta farko kenan. Ofis ɗin shi accountant general na shugaban na tarayya shi zai ajiye wannan kuɗi, ko kuwa za a bar su a revenue mobilization na inda aka raba kuɗin har sai lokacin da aka samu shugaban ƙaramar hukuma? Sannan dole waɗannan kuɗaɗe a ina za a aje su? A banki za a aje su? Ina a bankin tarayya, ko kuma asusun ƙananan hukumar za a turo kuɗin a datse su, irin abin da ake cewa freezing, ga dai kuɗin amma ba za ku taɓa ba har sai nan da aka samu shugaban ƙaramar hukuma zaɓaɓɓe, sannan a zo a je kotu, sannan ko kuma kotu ta ba da dama cewa a buɗe wannan account ko wannan asusu domin shi shugaban ƙaramar hukumar da aka zaɓa ya ci gaba da aiki. Wannan ma akwai, kamar yadda nake tunani, ta ɗan bar waɗansu abin da ake ce ma gaps akwai game da me zai faru da waɗannan kuɗaɗe da aka datse. An yi wani abu wanda yake za mu iya cewa abu ne da ci gaba, amma kamar yadda na ce maka, akwai waɗannan tambayoyi da muke suke buƙatar ansa. Na sani cewa ni kullum ina faɗa mutane cewa a Najeriya da kake ganin nan, duk wata doka da kake tsammanin wata ƙasa tana takama da ita, muna da su a nan ƙasa a Najeriya. Amma matsalar da take faruwa ita ce masu aiwatar da dokokin su suke da matsala. Mu 'yan Najeriya kenan, ko matakin shugaban ƙasa ko matakin gwamna ko shugaban ƙaramin hukuma ko ma wane ne. Domin abubuwan da kake suke faruwa a Najeriya, sai ka riƙa tunani wai ba mu da doka ne a Najeriya ko ne. Amma fa dokokin nan da su kuma suna nan duk ga suna a rubuce a littattafai, amma idan aka zo aiwatarwa sai a yi wani abu daban. So a tunanina wannan ci gaba ne, wannan hukunci ya kwance ma wani tarnaƙi da ƙananan hukumomi suke da shi, wanda yake sun riƙa faruwa a shekaru kamar 20 da wani abu zuwa baya da suka wuce. To amma ina so in jawo hankalin mutane kan wani abu. Su kuma shugabannin ƙananan hukumomin nan, ta yaya za a yi yanzu su kuma a tabbatar cewa suna abin da ya kamata? Dan dama ai abin da ya faru a bayan ana ba su. To sai ya zama kamar yadda ake cewa zuwa ake a samu wani shago ko wani ofis ɗan wani ko gidan wani ɗan siyasa ko shugaban ƙaramar hukuma ko wani jami'in ƙaramar hukuma, a zauna a kasafin kuɗin nan a raba su. Kawai shi kenan, a yi abin da Bahaushe ke cewa wai gafiya tsire da na bakin ki. To shi yasa aka kawo wancan magana joint account. To sai zama abin da Bahaushe ke cewa ba a rabu da bukar ba ne aka haifa. Yanzu ana nan abin da ake cewa gaba kura baya sayaki. Wancan ɗin an yi shi a baya ba a ji daɗi ba, aka dawo aka yi wannan, shi ma ba a ji daɗi ba, wato na asusun haɗaka. Yanzu kuma an sake cewa a sake kuma wancan na bayan. To wani tabbaci gare mu cewa yanzu shugabannin ƙananan hukumomin nan idan an ba su kuɗi za su yi abin da ya kamata? Domin ka kalli misali, jihohi ba su ƙarƙashin ikon kowa. Shugaban ƙasa in ya ba su kuɗin su, wai gefe yake ya kalli gaban shi, ya san inda dare mashi. Su ma su yi abin da suka ga dama. Wasu jihohin za ka sai ka ga tun daga 1999 da aka dawo democracy zuwa yanzu, sai ka zo ka riƙa mamaki, to wai su waɗannan duk kuɗaɗen da aka ba su me suke da su? Kaga ba wanda ke ce masu me za ku yi ko kuma kaza muka za ku yi da kuɗin ku. To yanzu an zo an wayi gari mu kuma mu ma yanzu a nan ƙananan hukumomi da aka riƙe musu wuyan ba a samu wata nasara ta zo a gani ba. To yanzu kuma an ce an saka masa mara su fitsari. To muna sa ran yanzu a samu bambanci daga abin da ya faru a baya. Amma kamar yadda na ce, shine waye zai sa ido ya tabbatar cewa ana yin abin da ya kamata? Duk da yake cewa sa idon da aka yin shi wanda aka ba sa idon, wato jihohi, gwamnonin jihohi kenan, sai aka ce wai mai dokar bacci ya bige da gangadi, sai zama na su kusan waƙa saka tashi suke da kuɗaɗen ƙananan hukumomin. Da haka shi shugaban ƙaramar hukuma kawai sai zama kamar ɗan aiken gwamna, duk da yake mutane suka zaɓo shi. Akwai masu tunanin cewa ya kamata a ce zaɓen ma a canza tsarin yadda ake yi. Wasu na ba da shawarar cewa a rushe Waɗannan
Hukumomin zaɓe.
Suke ake ce musu irin SICOM ɗin nan, hukumomin zaɓe na jihohi. Idan aka rushe su, sai zama na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ita ta riƙa yin zaɓen ƙananan hukumi. To ni kuma a tunanin gaskiya ba na yarda, ban yarda da wannan ra'ayin ba. Kamar yadda na ce maka, dokokin nan an yi saboda dalili. Yanzu misali, me yasa aka ƙirƙiro, me ya makasudin ƙirƙiro hukumomin zaɓe na jihohi? Ai makasudin shine idan ka ce hukumar zaɓe ta ƙasa za ka tara mata kowane zaɓe ta za ta yi, aikin ya mata yawa. Ana tunanin cewa mun kai bunƙasar da ko mun kai ci gaban da jihohi za su iya kafa hukumomin zaɓe kuma su gudanar da zaɓe kamar yadda ya kamata, mai tsafta, a bar kowa zaɓa abin da yake so. Gaba idan ka lura, duk abin da ake zargi a wannan zaɓuɓɓukan na ƙananan hukumomi cewa gwamnonin jihohi suna yi, a zaɓuɓɓukan da INEC ɗin ke yi, su ma za ka samu da wannan matsala. Akan zargi cewa an yi fashe-fashen zaɓe, an yi fashe-fashen akwatin zaɓe, an yi satar ƙuri'a, an zo an canza alƙalman zaɓe. Duk fa ana yi a zaɓuɓɓukan INEC nan. Saboda haka mai da maka dokokin nan da su kuma an yi su ne don a kawo gyara. Amma mu ne mutanen Najeriya, mu kuma da irin halayen mu. Na ji kuna wani bayani, kuma na yarda da wannan bayanin cewa ƙasar nan fa ba za ta gyaru ba sai da kowa ya koma shi a inda yake za a gyara kansa. Doka ba za ta canza ka ba in ba kai ne ka canza doka, kai ne ka so ka canza abu. Tunda ai dokokin nan an yi su ga sanan a zube. Kamar yadda na ce maka, me makasudin bullo da hukumar zaɓe na jihohi? Ai makasudin shine kar a tara ma INEC zaɓe a abin nan aiki. To ana gani wai sauƙi aka samu, sauƙin kuma sai zo mana daban, sai a zo a waye gari sai a zaɓe a jiha ƙananan hukumomi guda 30 ko 40 ko 25 ko sai a zo a ce ai duk jam'iyya mai mulki ta lashe duka zaɓen kujerun ciyamomi, shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, duk ta lashe. Kaga wannan wani abu ne wanda yake mai kamar almara, dan ba a taɓa haka ba. A tunaninmu shine ba zai yiwu a ce dukkan mutanen da aka tsira takara a wannan jam'iyyar ta gwamnati kowa na san su ba, ko kuma sai kowa ya gamsu da irin tsarin su na mulki, kila wanda yake ya taɓa yi ne zai yana so ya dawo. To wasu na kallon zaɓuɓɓukan da ake a ƙananan hukumar da suke yankin babban birnin tarayya Abuja, wanda ke so ainihin ne suke gudanarwa. Abin da ke so mutane su fahimta shine wayewar da take Abuja ba za ka haɗe ta da wayewar mutumin ƙauye da yake wata ƙaramar wani ƙauye a can a ƙaramar hukuma a Katsina ko a Jigawa ko ma a Kaduna, inda ake tunanin ana da wayewar ba, ko ma da ake tunanin ana da wayewar ba. A nan ɗin ma da ake tunanin ana da wayewar, ba dole ba ne ka samu mutumin ƙauyen ƙauye yana da wayewar da ya san me ya kamata. Shi kawai aka zo aka ce mashi a kai ko zaɓuwa ne, wani namu ne, ila ma aka bashi naira 500 ko 200, zai ga to ai kawai shi shikenan, alhamdulillah, ka kasa ta yanka saka, sai zaɓa abin da ake so. So wannan hukunci na kotun koli hukunci ne abin yabawa. Kamar yadda na ce maka, har yanzu akwai sarƙaƙiya, domin kamar misali sashi na 7 da ya ba majalisar, shi sashi na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya fa ya ba majalisar dokoki iko ko kuma wuƙa da nama kan cewa ita ce za ta riƙa yin dokoki akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Sannan sashi na 8 kuma na kundin tsarin mulki shi kuma ce haƙƙi ne na majalisun ƙananan hukumomi su kuma majalisun dokokin jihohi su kuma su ƙirƙiri sababbin ƙananan hukumomi. In baka manta ba, a baya an taɓa ƙirƙirar ƙananan hukumomin nan, sai zama sai a zo a ce to ai ba su a kundin tsarin mulki, saboda haka duk abin da ba cikin kundin tsarin mulki da shi da banza ɗaya suke. To kaga wannan shi ma ya zo ya haifar da matsala. Da haka yanzu a wannan kaga yanzu an samu shi kuma wannan sashi na 7 da ya ba sai ya zo da komai a dunkule, bai yi abin warware ba. An jijje kotu, waɗansu an warware, waɗansu suna nan ana ta rigingimu. Za ka samu su kansu kotunan ai yawanci dokar ita ke haska musu oke ina ya kamata a nafa, ya ya kamata mu fassara abu kaza. To sai da mana idan ka samu kundin, idan ka samu sashen doka ya zo da abubuwa a dunkule kamar da sashi na 7 ne ce ai duk abin da ya shafi harka ta ƙananan hukumomi yana hannun gwamnati, abin nan majalisun jihohi. To amma ba ta yi bayani oke me ya kamata su yi, ya za su rushe, ya za a yi zaɓe. Sai zama majalisun dokokin nan sun koma suna yin dokoki har da marasa kan gado. Wani ya zo ya ce a'a shekara 3 za su yi, kai kuma dan majalisa da aka zaɓo ka shekara 4 aka ce aka zaɓo ka, gwamnan da aka zaɓo a wannan jihar shi ma shekara 4 aka zaɓo shi, amma sai su yi doka su ce a'a shekara 3. Har da akwai jihar da aka zo aka ce wai tenure ɗin shugaban ƙaramar hukuma da kansila shekara 2. Kaga ai akwai rashin kan gado a ciki, me ya yi a shekara 2? Ko kuma idan wata majalisa ta ce shekara 4, idan wani gwamna ya zo sai ya tura majalisa sai ya ce a maida mashi shekara 2 saboda ya kore su. To duk irin waɗannan abubuwa sai ya kawo abin da suke cewa caretaker, waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi na wucin gadi ko kuma kantomomi sai a kawo su. To shi sa doka yanzu ko ta ce to duk wata ƙaramar hukuma da ba ta da shugaban ƙaramar hukuma wanda.
Jama'a suka zaɓa, in dai kantoma ne, to kar gwamnatin tarayya ta sake ofis ɗin babban akanta na ƙasa kai ya sake ya bashi kuɗin shi.
Professor, ina ga bari mu ɗan yi birki a nan don akwai tambayoyi da zan so kai da kanka ka amsa su, kuma da yake yanzu lokaci ne da masu kallo za mu ba su damar su ma su yi ainihin wato kira kai tsaye a cikin shirin ta hanyar lambobin da za mu idan tambaya ta na ɗaura hakan kuma za mu neme ka insha Allah ka amsa tambayar.
To ba damuwa.
Masu kallon mu, yanzu gaba ce da za ku kira mu kai tsaye a cikin shirin ta hanyar lambobin da za ku iya gani a akwatin talabijin ɗinku a halin yanzu. Lambobin kuwa su ne 08095444800. Zan ƙara a maimaita su: 08095444800. A turance 08095444800. Sai kuma 08036911278. Ita ma zan maimaita: 08036911278, kamar yadda kuke iya gani a akwatin talabijin ku. Gamu da mutum na farko, ka samu layi, wa ke magana?
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma ga ina ke kira?
An ce daɗe da fatan kun tashi lafiya, ina maka fatan alkhairi da kai da abokin aikin ka da kuma bakonka.
Muna sa baki ɗaya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A zahirin gaskiya lalle wannan hukunci da babban kotun ta yi na baiwa ƙananan hukumomi wato cin yancin cin gashin kansu, lalle babu wanda zai murna da wannan abu, musamman wanda ya mutu wato talaka. A talakan ƙasar nan mun sha azaba, mun sha wahala a wa'annan gwamnoni da suke riƙe muna hakkin ƙananan hukumomin mu a lokacin da lalle ya kamata a ce ƙananan hukumomin mu suna shekawa. In ni baka misali kamar ƙaramar hukuma ta suka ban bayyana ma sunana ba, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Turki.
Daga ina?
Hello?
Daga ina kake kira mu?
Daga nan Burmi.
To, Abuja.
Na muna tare da kai. Na muna tare da kai.
Yawa. To lalle wannan abu ne wanda mun ji daɗin sa, domin ni nan da nake maka magana, idan ni baka misali da ƙaramar hukuma ta Zurmi local government, wannan ƙaramar hukuma yanzu in kawo ma lokaci wanda zan cewa wannan ƙaramar hukuma ba ta da wutar lantarki, da kuma ƙaramar hukuma ta makwabtan wato local government ɗin Shinkafi local government. Wa'annan local government ban iya kawo ma iya adadin lokacin da ba su da wutar lantarki. Ba maganar ilimi ake yi ba, inda 'ya'yanmu rabon su da samun ilimi ya ba mu iya kawo lokaci. Tun kayan a yi wannan lalaci na mayar da wannan cin gashin kai ƙarƙashin gwamnoni da suke take mana hakkin mu, ana azabtar da mu a cikin wannan tsari. To lalle mu kam mun yaba da wannan kuduri da Bola Ahmed Tinubu ya gudana a kotu, kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi mana tsawon rai muka ga ƙarshen wannan wahala da muka sha a wa'annan gwamnoni da suke riƙe mana hakkin ƙananan hukumomin mu. To kaga da izinin Allah za mu samu sauƙi. Daidai kiran da muke yi, ko wa'annan ƙananan hukumomi da za a ba wannan amana, kamar yadda wani mai magana ya magana ya ce su ji tsoron Allah, to su tabbatar da sun ji tsoron Allah, domin hakkin al'umma ne an ka ba su. Idan suka ci wannan haƙƙi, lalle mutum zai mutu kuma zai ansa tambayoyi akan haƙƙin da aka ba shi. Kuma majalisun jihohinmu su dage in dai suna da kishin al'umma, su ma su tsayar da dokoki wanda za su kare wa'annan kuɗaɗe da za a ba ƙananan hukumomi, ba wai su zura ido ba a haɗa kai da suwa a yi ta cutar al'umma dan dai kawai an ba ƙananan hukumomin su wato cin hancin gashin kai. In sun yi mana haka, lalle duk ƙananan hukumomin mu za su rayu, za mu samu sana'o'i, 'ya'yan mu za su yi karatu, asibitocin mu za mu zo mu samu malaman asibitoci, za mu samu magani ingantacce, abubuwan rayuwa za ta inganta akan wannan tsari. Don haka muna goyon baya, mun ji daɗi, muna ma kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu Allah taimake shi akan gwamnati sayan da yake muna ƙoƙari yadda za a yi ƙasa ta samu zaman lafiya da kuma jin yalwar arziki.
To muna godiya ƙwarai.
To mun gode Suleiman Adebayo.
Muna godiya. Ranke da kin ji ainihin wato tambayar ko kuma ƙarin hasken da ya yi, wanda al'amari ne mai girma. Kusan duk abin da mutane suke ta bayanai akan shi murna ake ta yi. Tun lokacin da ainihin wato shi aka yanke wannan hukuncin, zaka ga duk abubuwan da kawai ake ta murna don ganin cewa za a cimma abin da ake so, kamar yadda kowa yake ta bayani a kan shi. Sai dai kuma Wasu na hange cewa to ta yaya za a yi, ta wani fannoni ne su kuma 'yan ƙasa ko kuma talakawa za su moru. Zan so mu ɗan ji shawarwari ko kuma da ƙarin bayani akan ki, amma kafin nan zan ƙara maimaita lambobin, sannan kuma mu gaya muku ƙa'idojinmu na ainihin wato wannan shirin. Ƙa'idojin kuma su ne kamar yadda muka saba faɗi cewa da zaran ka samu layi ka saurare mu ta wayarka, kar ka saurare mu ta akwatin talabijin, kamar yadda duka wanda suka kira, wanda ya kira ya ainihin wato yayi, muna godiya da hakan. Ka saurare mu ta wayarka, kar ka saurare mu ta akwatin talabijin ɗinka. Ka yi tambaya mai ma'ana, kai ke da alhakin abin da ka faɗi. 08036911278, 08036911278, 08036911278, sai kuma 08095444800, 0809544480000. Ga mu da wani aka layi. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Sunana Zahardin Muhammad, na kira daga Durmi ne.
To Zahardin, muna tare da kai.
Barka da aiki.
Barka dai.
To lalle ina marhaba da wannan tsari da shugaba ya dora. Hello?
Muna jin ka, Zaharaddin.
Muna tare da kai.
Lalle wannan tsari kam ya yi matuƙar ban daɗi wallahi a rayuwa.
Na'am. Ta wani fanni?
Saboda yanzu haka in na ma bayani da local government nawa kam abin gaskiya ba kyan gani ma gaba ɗaya. To local government ne malam, yanzu in ka duba za ka gan shi kawai ya zama yadda kasan burtali irin wanda dabbobi suke bi gaba ɗaya.
To muna jin ka dai.
Me yasa ka faɗa haka?
Wallahi to ba kamar ɗayan da na gaya ma rashin camomi da sauransu da babu wani gyara, za ka ga dabbobi ma za su iya shiga cikin sakatariya su fita nan gurin ba komai. Duk wani abu wanda kake ka sani na da wanda yake na inganci a cikin sakatariya babu komai. Ka ga hanyar lokal government malam da ka sani kana koko rami da sauransu, babu wani abu na ci gaba gaba ɗaya, kuma ba komai ba ne ya haifar hakan sai rashin kyamomi da sauransu da babu na karamar hukuma.
Ta yaya kake ganin wannan hukunci zai amfane ka da kuma sauran al'umma?
Gaskiya ni yanzu kam ina farin ciki da wannan abun ba dan komai ba, saboda yanzu haka da kake gani na gurin.
Muna tare da kai.
Allah sarki.
Muna tare da kai.
Ina jin ka, ina da wani aboki a yanzu haka kansila ne yanzu haka mai ci a yanzu haka zaman da ake.
Muna tare da kai.
Network ko?
To ya tsinke.
Ya Sai Hajiya ta yi magana, ai
Na so mu ji misalin da zai bayar. Kin ji dai ƙoƙarin da yana abu, me zaki ce ta yaya shi kuma talaka, duk da cewa ɗazu kin fara bayani akan su kuma ta yaya za su amfana, zan so mu ƙara bayani akan haka ko kuma a fito da ainihin wato abin da kike ƙoƙari ki faɗi.
Abin shine kamar yadda bawan Allah nan ya ce abu ne na murna, shi kuma ya ce ya ƙure.
Kwarai.
An kai mu ƙarshe, duk kowa an zama suffocated, yanzu an samu dama.
Sosai.
Kamar yanzu aka saki kuɗi na project, za ka ga wurin mutane za a ba su aikin yi. Abun nan dai da kama ba lantarki, yanda ya faɗa bawan Allah, wasu hukumomin ba su da lantarki. So za a kawo musu lantarki, za su ringa aiki da shi. Za ka ga an buɗe business center babu wuta, sai mutum ya amfani da generator, ya siyi mai, ya yi waye, ya yi waye. To in an kawo lantarki kuma yana zuwa kullum akwai wuta, so yana rage nauyin wani abu. Sai ka ga business ɗin naka ka ɗan samu wani abun da za ka ci abinci. Ga noma, za a ƙara tallafa musu wurin abu na advance na yanzu da ake yi akan noma da sauransu. Sai ga sun kai 'ya'yansu makaranta da wannan kuɗin. Abu dai zai canja, komai zai taso daga nan ya fito. Me yasa ake samun almajirai? Saboda 'yan ƙauye ne yawanci suka haifi yaran da suka fi ƙarfinsu kuma ba su iya ci da su ba, ko sun yi noman aka siyar da abin da aka siyar aka ci a gida ba zai ishe su ba.
Sosai.
So sai ka ga sun saki yara sun tafi birni ana almajiranci. So kaga wannan ma insha Allah zai ragu.
Komai zai samu canji insha Allah. Yana da kyau. So shi yasa yake da kyau al'umma su san wa suka zaɓa. Mu fatin mu ADP muna da manya-manyan profesoci, muna da masu ilimi, muna da wanda suke da kishin share hawayen al'umma, wanda suke da experience kuma ga aiki da suka yi ana gani. So kaga mutan al'umma suka san wa suke zaɓa, wane party suke zaɓa, ba wai dole jam'iyyar da ake yayi ba. Ko mu bi kowa kowa ne, mutum ya kamata a yi gaskiya.
Wato a zaɓi cancanta.
A zaɓi wanda ya cancanta.
Muna tare da ainihin wato chairman na Kaduna North Local Government, wato Kaduna ta Arewa, wato Honorable Muktar Baloni. Honorable, da ni da masu kallo muna maka barka da kasancewa cikin shirin. Yawa, Honorable, kai chairman ne wanda yake ainihin wato ci a yanzu. Kaji yanda muka ainihin wato ɗauko bayanai ga irin hotun da hukuncin da kotun koli ta yanke na baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Ya kaji wannan hukuncin kuma yaya yanayin da kuka karɓe shi?
To, kamar kullum ita dama tsari na demokradiyya kullum ƙara inganta shi shugabanni suke ƙoƙari. A wannan muke ainihin maraba da zuwan wannan sabon tsari, kuma muke ainihin sanin cewa wannan hukunci da kotun koli ta yanke ya zama kusan ƙalubale ne a gare mu mu shugabannin ƙananan hukumomi, don mu tabbatar da cewa lallai al'umma sun ƙara samun roman demokradiyya kamar yadda ya kamata. Don kamar mu a jihar Kaduna da kuma ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, dama muna cin gashin kanmu. Gwamnatin jiha tana ba mu duk wani haƙƙi da yake tamu, sai dai a kusan yawancin abubuwan da muke yi yakan sa wasu 'yan jihohi daban-daban su kalli abubuwan da ake a ƙananan hukumomin da ke jihar Kaduna su ce wani miyar sai a makwabta. To gashi nan miyar yanzu ta shiga kowace jiha cikin jihohi 36 da ke faɗin ainihin ƙasarmu ta Najeriya. Fatanmu shine wannan ƙalubale da aka azama sauran shugabannin ƙananan hukumomi bisa ga wannan yankin hukunci da kotun koli ta yi, kowa zai ɗauka kuma za a ainihin tabbatar da cewa al'umma sun ga yadda ya dace a gani insha Allah.
Honorable, duk da cewa ka faɗi cewa dama ku a jihar Kaduna ku mara ku a sake take, ma'ana kukan samu waɗannan kuɗaɗen da ku kai tsaye. Duba da jihar Kaduna jiha ce da take tattare da wato ƙwararru sanannu kuma wayayyu da 'yan boko. Ya kake ganin cewa wannan sakin ƙara sakin ko kuma damar da kuka samu za ku iya fuskanta al'umma da shi, da kuma irin ƙalubalen da ƙila za ku iya fuskanta dangane da hakan, duk da cewa ku dama kuna cikin yanayi na walwala?
To kusan dai abin farko shine dai mu ƙara faɗaɗa ainihin bayanai kamar yadda ya dace ga al'ummar da muke wakilta, na mu sanar da su ainihin abin da ya shigo da kuma abubuwan da ake yi da wa'annan kuɗaɗe, daga biyan albashi da fansho da shauransu, kafin nan a gaya musu abin da ya shaura da kuma abin da ainihin ake da niyan za a yi da shi na aiki. So wannan shine mu tunaninmu, ko in ce tsarin da zai sauya sanadiyan wannan hukunci da aka ɗauka, tunda yanzu hankalin al'umma kuma zai ƙara karkatowa zuwa ga yadda ake tafiyar da ƙananan hukumomi ne. Ban zato ya kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba zuwa wurin sanar da ainihin wayanda ke da wannan arziki ta ƙasa na abin da ake yi da kuɗaɗensu da kuma abin da ake niyan yi da duk wani abin da zai rage. Wannan kuma mu muna shirye tsaf don mu tabbatar da cewa mun yi haka a kwanakin da za su gabata.
Honorable,
Na'am.
wato kusan kowa farin ciki yake kalla da kuma nuna jin daɗinsa dangane da wannan hukuncin. Ba a fahimtar ƙalubalen da hakan zai janyo. Gwamnoni, kamar yadda masanin doka kuma profesa a ɓangaren ilimin shari'a a jami'ar Bayero Wai, jami'ar ABU Zaria ya faɗa, gwamnoni idan aka ba su kuɗaɗensu gwamna baya kalla. Yanzu idan aka ba wa shugabannin ƙananan hukumomi, kaga ba ruwan gwamna da kallon me suka yi. Ya zama kamar tun ɗazu zai nake cewa kallo fa ya koma sama. Akwai zarge-zarge da aka yi.
Kallo dai ya koma ƙasa.
To su an zuba ido su ake kallo. Kowa yanzu da duk wanda zai kira waya sai ce ai muna murna muna murna, ba a ganin me zai iya zuwa. Akwai zarge-zarge da ake wa ƙananan hukumomin da wanda har shi ne ya haifar da wannan joint account ɗin ake rasa kuɗi. Cewa ba sa ma zuwa aiki sai za a yi schedule.
Schedule ne kuke cewa ko ciyaman za a yi schedule a rarraba kuɗaɗe kawai, a rarrabar a tafi ko za a biya albashi, wanda kuma idan ana sannan kuma na ji yawancin ku, kamar na ji daga Katsina, na ji Nasarawa, ga ka jihar Kaduna, cewa ku ana baku kuɗaɗen ku kuma kuna ɗan gwada ayyuka, amma wannan kuɗaɗen ai ba duka ake baku ba.
Ko za a biya albashi.
Yanzu fa zai to ba ruwan gwamna da kuɗin ku. Shin baka ganin akwai wani tsari da gwamnoni za su fitar da su su ce tunda babu wata, kaga akwai kowace jiha tana da kwamishinan ƙananan hukumomi mai sanya ido a kowace ƙaramar hukuma. Yanzu to kaga zai zama babu ku iku ne za ku kila sai algon ciyaman, sai ku dai kwasan yadda za ku yi. Shin wannan zarge-zargen da ake muku cewa ba fa kwa zama a ofis, sai dai a kama hotel ko kuma wani guri a zauna kawai a rarraba kuɗi shikenan. Al'umma ba sa gano haka, kullum cewa suke murna ake murna, kan fa a zo kuma.
Me za ka ce game da haka?
Eh to, na farko dai ni Muktar Baloni, shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa, kowa ya sani ka zo ofis ƙarfe 8:30 na safe ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, daga 8:30 na safe har zuwa bayan la'asar ƙarfe 4:30 ni ina ofis.
Ni shaida ne.
Haka zan iya cin albasa da bakin yan uwana in ce su ma haka zalika sauran ƙananan hukumomi guda 22 tare da ni 23 na jihar Kaduna kenan. Na farko kenan. Mu muna zama a ofis muna jin koken al'umman mu, kuma muna iya ƙoƙarin mu iya gwargwado mu ga yadda za a yi. Na biyu kuma, kamar yadda na faɗa, babban ƙalubalen da yanzu yake fuskantar mu shine mu ainihin tabbatar da cewa mun sanar da al'umman mu yadda kuɗaɗen nan suke tafiya. Kamar ni alal misali, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa mukan biya albashi da fansho ɗaya ɗaya miliyan 1 bayan miliyan 1 har miliyan 202 duk wata. Ga ma'aikata kaɗai na primary school muna da ma'aikata masu koyarwa a primary school, malaman primary school, muna da guda 1,851 a lokacin da na duba wata ta gabata. To duka ire-iren waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata shugabannin ƙananan hukumomi su fito su faɗakar da al'umma, don kan wani ya je ya duba, kila ya je wani kafafen sadarwa ko kila wata jarida ta fito da shi a ce ƙaramar hukuma kaza ta samu miliyan 100 kaza. To wannan gaskiya ne, amma kuma abin da ya kamata a ƙara dubiya da shi shine kuma a ƙara dubawa a ga bayan wannan kuɗin da suka shiga menene suka fita. To wannan shine ni ina ganin babban ƙalubalen da ke fuskantar duk wani shugaba na ya kamata ya buɗe ƙofofinsu na ƙaramar hukuma su nuna ma al'umma to ga abin da ya shigo, ga abin da ya fita, ga abin da ya shaura, abin da ya shauran kuma ga ababen da muke niyan yi da su ko kuma ga abubuwan da muka yi da su. Tunanina idan aka koma ana yin haka, insha Allahu za a samu abin da ake tunanin zai zama ci gaba ga gabaki ɗaya ƙasarmu ta Najeriya. Wannan insha Allahu idan aka yi shi, fata na zai zama kaman matakala ne na farko, wanda daga baya kuma sai a zo a dinga tattaunawa ana muhawara kan abubuwan da ya kamata a yi da kuɗaɗen da ke shiga na al'umma na ƙananan hukumomi.
Honorable Baloni, shugaban ƙaramin hukumar Kaduna ta Arewa, muna godiya. Akwai wato korafe-korafe da musamman ma bari mu ɗauka a ƙaramar hukumar ta Kaduna ta Arewa na ainihin wato ma'aikatan ƙaramar hukuma wanda suka shafi ma'aikatan da suke karantarwa da kuma wanda suke aiki a ƙarƙashin local government. Da dama daga cikinsu na ƙorafi ko kuma na ainihin wato magana akan rashin zuwan albashi a kan lokaci. Sannan kuma wasu ma ga suna an yi masu ainihin wato ƙarin mukami, amma saboda ƙila rashin kuɗin da ake yi har yanzu shekara da shekaru, wannan ƙarin mukamin bai zama kuɗi ko kuma bai fassara akan albashinsu ba. Kana ganin wannan zai da aka saki ƙara sakin ɗin da duk da cewa ka ce ku dama tuntuna a sake kuke, zai ba da tasiri ko kuma zai a warware wannan matsalolin, ko me kake gani daga haka?
Ai kamar yadda ka faɗi, mu tuni mun riga mun daɗe da ainihin aiwatar da ƙarin mukami da kuma ainihin maida shi albashi, ma'ana promotion implementation kenan. Mu mun daɗe da yin wannan a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wadda kuma na ƙalubalance duk wani mai sauraro ya tuntuɓi su ma'aikatanmu da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa su ji ko haka ne ko ba haka ba. Na biyu kuma, maganan albashi da bai zuwa da wuri, fatanmu shine wannan sabon tsari da ya zo, kila gwamnatin jiha za ta ba mu dama mu a ƙananan hukumomi mu dinga biyan wa'annan malaman namu kai tsaye, ba sai mun tura kuɗin ta ma'aikatan kula da makarantu ba na matakin farko, ma'ana SUBEB kenan. Dan a yanzu a haka tsarin shine Idan kuɗi ya shigo mana, sai mun tura wannan kuɗi ta ma'aikatan kula da ainihin makarantu su sannan su ne suke biyan malamai albashinsu. Amma a fatanmu shine da wannan tsari, idan gwamnatin jiha ta duba ta gani, ta ba mu umarni lallai mu iya biyan wannan albashi kai tsaye, insha Allah wannan abin zai zo da sauƙi. Sannan kuma kusan wannan ƙalubale ko wannan matsala na rashin samun albashi akan lokaci, zan ce a da can daga gwamnatin tarayya take farowa, tun da zaman kasafi na kuɗi, ko in ce raba kuɗi da ake na wata-wata a Abuja, da ba a yin ta sai wata sati ta uku a kowace wata. To yanzu an dawo da tsarin gaba, ana yin shi ne a tsakiyar wata. Bayan an yi shi sai a tura ma jihohi kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Sannan kuma mu ma zaman kasafta kuɗi da ake yi a jiha tsakanin ƙananan hukumomi da jiha, mukan yi shi ne a da a sati na biyu a cikin wata, amma yanzu akan yi shi ma kafin watan ta shuɗe. To tsakani da Allah, wannan matsala kusan zan ce matsala ce ta da, wanda kuma a da ɗin ma matsala ce da ta faro daga gwamnatin tarayya, wanda tuntuni yanzu an riga an gyara shi, kuma wannan matsala an bar samun shi kamar yadda ake samu a da. So maganan samun albashi ba a kan gaban lokaci ba, gaskiya mun daɗe da wuce wannan. Sannan kuma maganan shi ma na ainihin aiwatar da ƙarin matsayi da ake samu da ke nunawa a albashin mutum, shi ma mun daɗe da magance wannan matsala.
To honorable, muna jinjina gare ka. Da yake wannan shirin kai tsaye ne, a kila idan tambaya ta zo dangane da yadda ya kamata ka amsa, za mu ƙara tuntuɓa kan Allah yadda.
To ba damuwa, insha Allah.
Bari mu ɗauki na kan layi. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? To ya sauka. Lambobin kuma su ne 08036911278. Hello? Wato ga lambar nan 080955954448000. Muna tare da kai.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haka da fatan kun tashi lafiya.
Da wa muke magana kuma daga ina ke kira?
Kana magana da Saifullahi daga nan CBN Kwatas.
To muna tare da kai, Abuja kenan.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma fatan alkhairi.
Muna
Kuma mun ji maudu'in ku, wanda wato wannan nasara da shugaba Bola Tinubu ya samu a wannan kotu, wanda lalle yanzu ƙananan hukumomi za su samu yancin cin gashin kansu. To lalle wannan abun alfanu ne a cikin ƙasa, wanda za ka ga wannan ƙalubale an ta fama da shi tun gwamnatocin baya yayin su, amma ba su samu wannan nasara ba, sai Allah subhanahu ta'ala cikin ikonsa ya ba shugaba Bola Ahmed Tinubu nasara akan wannan kuduri, wanda kuduri ne lalle mai matukan muhimmanci, wanda za ka je kamar yadda kira suka faɗin albarkacin bakin su akan wannan nasara da kuma ci gaba da aka samu a wa'annan ƙananan hukumomi. Lalle muna murna, muna farin ciki da haka, kuma muna kira ga waɗanda za a ba wannan amana su tsoron Allah, lalle su yi aiki da amana da Allah ya ba su domin raya al'ummar karkara. Yanzu in ka duba, lalle al'umma na cikin karkara suna cikin ƙalubale. Lalle akwai matsaloli da sun ka addabe su, musamman ta ilimantar da 'ya'yansu. Idan ka je wato arewacin Najeriya, in ka zo ka duba inda 'ya'yan talakawa suke karatu, wani wurin sai dai a azama yara buhu a bishiya, cikin bishiya su yi karatu, wani wurin cikin aji ne amma ƙasa suke. Kaga wannan duk ya shafi harka ce wada kuma harka ce ta shi a ce ƙaramar hukuma take yin wannan, amma ba a samun wannan. Harkar lafiya ba magana ta ake yi ba. Za a ɗauki marar lafiya wadda ko haihuwa ko wani abu, kafin a kai ta asibiti ta General Hospital, saboda rashin asibitocin na cikin ƙauyuka, abun ya lalace, lalacewa ta yi ma a yi maka misali, sai ka ga an kwanan mutum sai ka ga Allah ya sa lokaci ya yi ta sanadiyar wannan masifa da kwararrama da ya sha bisa hanya. To amma yanzu kam muna yi ma Allah godiya, sannan muna kira ga waɗanda za a ba wannan amana, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, su riƙe mana amana mu da an ka ba su, su yi mana aikin da ya kamata. Kar a ba wani mutum wannan hukumi wannan amana ya ga cewa lalle an samu mai hanyar da zai cin abin da ya ga dama. To lalle ya tana cewa lalle zai mutu, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan amana da an ka ba shi. Idan sun yi haka, sun yi abin da ya dace, to ƙasa za ta ci gaba kuma al'umma za su ji daɗi.
Amma in ba su yi haka ba, to lalle ba wani alfanu da talaka zai gani. Muna fata Allah sa wannan abu ya zame maka ƙasar alheri. Allah ka sa wannan yanci da an ba ƙananan hukumomi talaka ya ga amfanin sa, ya ji daɗin abin da aka yi. Kuma wannan shugaba muna fatan alkhairi duk da yake na alkhairi. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake.
To godiya muke, Saifullahi.
Daga
Mun to godiya muke, Saifullahi, ga wani kira na suke.
To muna da wani kira. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma Sagir da Aisha barkan mu da kasancewa da kuma babban bakuwanmu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri mai albarka mai farin jini.
Muna godiya, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
A kana magana da Usman Usman.
To, Usman Usman, muna tare da kai.
Wannan abin da nake so in ba da gudunmawa ta akan wannan shiri da ake yi, idan muka duba za mu ga cewa abin da kotun koli ta zartar da hukunci ta zartar da abu mai kyau wanda ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu ba ƙaramin alheri ba ne ga ɗaukakin 'yan Najeriya baki ɗaya. Idan muka duba za mu kalli cewa lalle lalle a wancan lokutan da suka gabata wallahi shugabannin ƙananan hukumomi kawai sun gudanar da mulki ne na je kana yi ka. Wanda idan ya wuce in ka shiga ƙananan hukumomi da dama, idan ya wuce inda za a je kai indijin na wannan ƙaramar hukumar da kuma yan abubuwan da ba za a rasa ba, za a ga cewa ƙaramar hukuma ba kowa ba komi ko ba aikin da ake yi. Kuma a daidai Bahaushe ya wata karin magana da yake cewa aiki ba kuɗi sai aka ce akwai sa gajiya. To lalle wayannan ƙananan hukumomi babu kuɗin da za su zartar aikin, ballantana gurin an samu karsashi ko kuma har mutanen ƙananan hukumomin a sami yadda za a tallafa musu. A ko da yake a cikin bayanin akwai na saurari akwai wani shugaban ƙaramar hukuma na Wamba ne, Abubakar Abbas, wanda yake cewa su sun gode ma Allah akan kila gwamnan su yana dan ba su a dama sun gudanar da abubuwan da ya kamata. To idan muka duba za mu ga cewa kusan dai kamar jihar Nasarawa ce, jihar Katsina, jihar Zamfara, Kano da Sokoto, za mu ga irin matsalolin su iri ɗaya ne. Babu kuɗin da za ka iya yin wannan aikin ballantana ka faranta ma al'umma rai. A dole sai da kuɗi, amma wannan damar da aka ba waɗannan shugabannin ƙananan hukumomai idan sun yi amfani da ita za su taimaka ma al'ummar su baki ɗaya. Kuma ina so in ƙara wani tsokaci kamar abin da wani masani a na jami'ar Ahmadu Bello akan sashen nazarin koyon aikin lauya, Tahir Muhammad, ya yi bayani akan shi. To shi ma lallai abu ya gudanar da wasu sahihan bayanai wanda gyaran da kawai nake so in ƙara ɗorawa akan abin da ya ambata shine ya kamata ya kasance cewa a kauda wannan hukumar zaɓe ta jiha a maida ma aiki ne na hukumar zaɓe ta ƙasa, domin shi ne zai iya ba da damar cewa gwamna bai iko ya zama ya yi abin da yake so ya aiwatar, saboda al'umma su suke zaɓen nan kuma jam'iyyun nan al'umma ke son su. A kamar dama ce wacce idan aka ba gwamna kamar a cikin 'yan sandan jihohi ne da hukumar zaɓe ta jiha duk kusan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ina roƙon cewa duk abin da ya kamata ya kasance ƙananan hukumomi da wannan dama da 'yanci da aka ba su, muna fatan cewa su yi amfani da ita kamar yadda ya kamata. Ya kasance ƙananan hukumomi sun zama kamar abin da ɗan garin da ya taɓa ambata Mamman Shata da waƙar Sarkin Haɗeja Maji, da ya ce za su zo su sha taushe su sha daɗi a fadar mai Haɗeja Maji. Haka ita ma ƙananan hukumomi ya kamata su zama guri ne wanda za su taimaka ma al'umma da kuma yin abin da ya kamata na ayyukan alheri kama daga ilimi, lafiya da sauran makamantan waɗannan abubuwan ayyukan alheri, saboda yanzu sun samu dama ba su da ikon da za su yi to su ce ma al'umma cewa ba su da damar da za su gudanar da wannan aikin. Kuma da roƙo da nake so in yi ma gwamnoni, don Allah da annabi mana haɗa su da girman Allah su tau da kansu akan abin da ake ba ƙananan hukumomi. Kamar yadda barista ya ce aikin gwamna daban wanda zai gudanar da cewa wannan titi ne da sauransu da sauran abubuwan da ya kamata, to shi ma ya kamata ya ba ga shugaban ƙaramar hukuma dama ya kasance cewa ya gudanar da abin da ya kamata, ya saka mai mara, ya yi abin alheri, amma in an ga kuskure kuma in an tsawata ba laifi ba ne ba. Amma da yunƙurin cewa a dai ba su dama a jarabta mu ga abubuwan da za su gudanar na alheri, saboda halin da 'yan Najeriya suke ciki, suna cikin wani hali na buƙata a taimaka musu baki ɗaya.
Ina ma manyan bakinmu da suka zo da kuma da suka gabatar da wannan shiri fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Mun gode ƙwarai, ka yi bayani sosai. Ga mu da wani akan layi, wake magana kuma da ina ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Ali daga Katsina.
To muna tare da kai Muhammad Ali.
Muna muku barka da wannan shiri mai amfani, mai alfana ilmantarwa.
Muna godiya.
Wato abin da zan ce ni shara ta ko kuma in ce wannan yanke hukunci da babba da kotun koli ta yi, an yi gaba kura ba saki ne.
Dalili?
Yawwa. Ni ganau ne, jiyau ne da ni aka yi, na yi kansila shekara 4 a Katsina.
Na'am.
Gwamnan da ke ci a yanzu a lokacin yana shugaban karamar hukumar mu, ni kuma yana kansilan garin mu Kuraye.
Na'am.
A lokacin Umaru Musa ko lokacin Obasanjo, Allah ya zuga Umaru Musa, yana gwamnan Katsina a lokacin. Mu kuɗaɗe ake ba mu zahiri, kuma zaɓe aka yi na hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi mana zaɓe. Akwai wanda ɗan a lokacin PDP suka ci, akwai ANPP suka ci, akwai wanda PRP suka ci a ƙaramar hukumar Kankiya. An yi shugabanci na kyautatawa na taimaka ma al'umma a lokacin. A taƙaice ne faɗa maka, mu a lokacin shi shugaban ƙaramar hukumar, gwamna ne yanzu mai ci a yanzu duk kwararra, yana shugaban ƙaramar hukuma na Caranci, ni kuma a kansila a lokacin. Mun ba gari garuruwa garuruwa wutar lantarki guda 16. Mun gina rijiyar mazatsai, rijiya ta bohol bohol ɗin nan guda 60 da wani abu. Masallatai, gyaran hanyoyi, kwalta cikin garin Caranci, wani gari hanyar maji, ba mu san iyaka abin da muka kashe mu kuɗi, saboda kuɗi ake ba mu muke designing, kansoli su zauna su yi vetting su amince, in abu ya yi ƙarfin su ma a tura mu gwamna, gwamna ya ba da approval. To yanzu wannan abu murna ce za ta koma ciki. Dalili kuwa gwamnonin nan suke da wuka da nama da shugabannin ƙananan hukumi, jam'iyyar take mulki a jiha su ba a ma ko primary election na siyasa cikin gida kenan na jam'iyya. Kawai gwamnati zai ce ga wanda yake so shugaban karamar hukumar kaza, ga wanda yake so kansilan kaza, a haɗa kwamiti a turo shi kenan aika ma hukumar zaɓe ta jiha. Bari in takaita maka, wallahi wallahi zaɓen da aka yi na shugabannin ƙananan hukumi a jihar Katsina a baya, wasu ƙananan hukumomi ba a yi zaɓen ba, ce an yi da karan sun ci zaɓe. Saboda hukumar zaɓe ta jiha ce, mallakar jiha ce, sai abin da suka dama suke yi, sai abin da suke so za a yi. Da haka idan dai har ba a ba hukumar ba wannan autonomy ba a koma majalisar dokoki ta ƙasa ba ta ba ƙananan hukumomi full autonomy, to wallahi an yi gaba kura ba sake, domin kuɗin za a aiko ɗin nan an yi zaɓen, ai ci aka yi mu zaɓe ko to sun yi zaɓen sai a ba su kuɗin. To shugaban ƙaramar hukuma yaron gwamna ne, shugaban ƙaramar hukuma yaron wani ɗan siyasa ne, shugaban ƙaramar hukuma yaron wani sanata ne, shugaban ƙaramar hukuma da wuri kaza yaron wani House of Reps ne. An zo an kawo su, sai abin da gwamna ya ce in an baku miliyan 200 misali, ƙarshen wata ya yi sai gwamna ya ce to an baku miliyan 200 ku kawo, za mu haɗa, za a yi gini kaza, za a haɗa guri kaza, za a kaza. Shin kai da aka ɗauko baka da ko kwabo an ce ka zama shugaban karamar hukuma, ka zama shugaban hukuma, ya za ka yi da wannan mai gidan naka?
Babu kam, gaskiya wannan ka kawo bayani wanda su ma ya kamata a duba a taƙaice.
Sai an jima, sai an jima.
Muna godiya ƙwarai da kasancewa da yake yanzu lokaci ya ainihin wato fara harara mu ko kuma ya ma hara ya ƙare. Bari mu baki minti ɗaya, kin dai ji irin bayanan da duk al'umma suka faɗi, a takaicin minti ɗaya me zaki ce?
Shine ai yanda ya faɗa, ya ce ya kamata a duba a gani. So shi gaba ɗaya structure in zaɓe, maybe shi za a duba a gyara, a canja, a bi yanda za a yi abin da ya dace.
To Malama Aisha.
Wato wannan bayani ya burge ni. Ana ta murna, ana ta murna, akwai fa wani abu a ƙasa. Ni ce na ɗauko ka Sagir na ce kai kaza. To ai ba zai yi ba sai yadda kake so.
To lallai kam. To masu kallon mu dai kun ji ainihin wato irin fashin bakin da muka yi a cikin wannan makon, kuma abubuwan da duk masu kallo suka yi ƙoƙari suka yi kira suka yi ainihin wato yi ta bayanai a kansu, da fatan Allah ya sa dalilan da suka sa aka gabatar da shirin sun isa, kuma Allah ba mu damar ainihin wato gyarawa inda muke da buƙatar gyara, kuma Allah muke roƙo ya mana jagoranci a dukkanin al'amuranmu. A madadin dukkanin ilahirin ɗaukacin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, da dukkanin wanda suka yi ta ƙoƙarin kira da wanda muka ɗauka da wanda ba mu samu ɗauka ba, muna muku godiya. A madadin abokiyar aiki na
Aisha Abubakar Muhammad kuma babban baƙonmu Honorable.
Fatima Sani Muhammad.
To, a madadin kowa da kowa muke cewa saduwa alkhairi, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komai ya kai mu. Saduwa alkhairi.